أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wanda lokaci mai tarin albarka. Mune masa godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawa na ayyukanmu, kusakuranmu Allah kuma ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce. Allah ka ba mu ba masu biyayyanmu ko masu bibiyanmu cikin wannan group mai albarka ko wannan peji na Alkanawi kenan da na Daba TV da kuma Nurul Bayan. Idan na ɗan samu matsalar network ne, ku yi haƙuri da Allah. Amma idan ana jina yanzu, da Allah a yi magana. Ga waɗanda suke bibiyanmu musamman a kwanakin nan, za ku ga na zo na yi batu na jahilan da suke magana kan Salatul Fatih. Jahilan da suke magana kan Salatul Fatih suna ihu, suna ƙoƙarin kare shi, wanda duk mai hankali a ɗariƙa, wanda ya san abin da yake ba mahaukaci ba, wanda haukan ya haɗa da jahilci, baya taɓa Salatul Fati. Wayo yake yi, baya taɓa shi. Saboda in ka taɓa shi, wallahi ba za ka iya kare shi ba. Wallahi bi rabbil ka'aba, ba ɗa da ɗariƙa ta haifa da ya isa zo gabana ya kare Salatul Fati, wallahi babu. Sai dai kai haushi a gefe, haushin karnuka a gefe, kuma ba da ni kake ba, ba da mu kake ba, surutunka kake kai da jahilanka. Amma matuƙar ka haifu ka isa ka zo gaban mu, zan sa number waya. Idan na gama sai ka zo, sai mu auna shi, mu sa shi a fefe, a kasa shi filla filla, ka gani in zai sha. Wannan topic ɗin ya samo asali ne tun lokacin da Sheikh Kabiru Gombe, Allah ƙara masa lafiya da nisan kwana, fiya-fiya kenan, kashe ƙwari masu ɓata addinin Allah, shaiɗanun mutane, waliyan shaiɗan, dangin shaiɗanu, fiya-fiya kenan, ya zo ya yi magana kan wannan salati. Ya ce fa shi wannan salatin fa ba fa annaba ake wa ba. Kuma wannan wajahin yakan iya ɗauka. Mun zo tun a halka ta farko ai mun yi batu dangane da haka, muka ce yakan iya ɗaukan wannan wajahin. Me dalili? Saboda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar da Umar da Umma Aiman, da suka kai mata ziyara, wanda sayyidina Abubakar shi ya ce wa Sayyidina Umar: "In taliq bina ila Ummi Aiman nazuruha kama kana Rasulullah sallallahu alaihi yazuruha." Wanda suka tashi suka je wajenta, tana ganin su sai ta fashe da kuka. Suka ce: "Ma yubkiki? Amma ta'lamina anna ma inda Allahi khairul li rasulillahi? Me yasa ki kuka? Baki san cewa abin da ke gurin Allah ya fi alkhairi ga manzan Allah ba?" Ta ce musu: "Ba ina kuka ba ne wai dan ban san abin da yake gurin Allah ya fi alkhairi game da manzan Allah ba." Ta ce: "Ina kuka ne kawai sai dan wahayi ya yanke na sama." Kaga a gaban Sayyidina Abubakar ta ce wahayi ya yanke, a gaban Sayyidina Umar ta ce wahayi ya yanke.
Wanda suka yarda, suka yi iqrari, suka tabbatar da haka, saboda la sukuta li ma'radil kalami, lakinna sukuta fi ma'radil hajati bayanun. Saboda as-sukutu fi ma yalzamu takallumu bihi iqrarun wa bayanun. Shiru cikin abin da dole a yi magana, tabbatarwa ake, bayani ake, eh, wahayin ya yanke. Haka suka tabbatar, ta faɗi a gabansu ya yanke. Haka Sayyidina Umar shi ma ya ce da mutane a zamanin manzon Allah ana kama su ta hanyar wahayi, ya ce amma yanzu wahayi ya yanke, don haka faman azhara lana khairan amannahu wa qarrabnahu. Yace duk wanda ya bayyana mana kyakkyawan abu, yanzu tunda wahayi ya yanke za mu kusantar da shi, mu amintar da shi. Sai na Umar ne ya faɗi. Kaga sahabbai sun tabbata wahayi ya yanke. Dan Allah sai wani ya zo ya ce an masa shi wahayin. Dan Allah in an ce shine al-fatih lima ugulika, dan Allah an yi kuskure? Kaga an kulle wahayin, sahabbai sun tabbatar an kulle shi, sai shi ya zo ya buɗe. An kulle, sayyidina Abubakar ya faɗi da faɗin Ummu Aiman, Sayyidina Umar ya faɗi da faɗin Ummu Aiman, ita kuma ta tabbatar da harshenta cewa wahayi ya yanke. Shi yasa da ta ga sayyidina Abubakar da Umar sun ziyarce ta take kuka saboda saƙon sama ya yanke. Suka tabbatar kuma da ya yanke ɗin. Sayyidina Umar ya faɗi ƙarar ya ce ai wahayi ya yanke. Sai wani ya zo ya ce ga mala'ika ya kawo masa kuma daga Allah, kuma abin nan fa shari'a ne fa, shari'a ne fa, daga sama kuma mala'ika ya kawo. Dan Allah in an ce shine alfatih lima ugulika, ƙarya aka yi, bai buɗe ba ne? Ba an yi ighlaqin wahayi ba, to shi ya buɗe. In an ce shi ake wa salatin, shi ya buɗe, ƙarya aka yi? Waye ce ya ce mala'ika ya kawo masa? Sannan sai na ga wani wawa, wani jahili, wani ɗan gwamba, kai illa ka kai ga ka mahaukaci, kai har yanzu baka gane kai mahaukaci ba ne kai, ko har yanzu kai baka gane kai jahili ba ne kai har yanzu. Amma duk ranar da ka bugo nan in nasa, sannan zaka gane jahili ne kai. Eh, har yanzu baka gane kai wawa ba ne. Sai ka zauna a ɗakin matarka ko ka zauna ka tara jahilai a masallaci, kai ta ihu, kana ta ɗaga hannu kamar kayi bugu. Kai ba nan ba kake sa ba, ballantana a je a titsiye ka. Kai ba iya fitowa kake nan ba, ballantana a tare ka a bulala ka. Sai dai a ɗakin matarka ko a gaban jahilai. Na ji shi wani jahili wai cewa yake ai gudan zuma ma an masa wahayi. To zo ka gaya min nan, wai ai gashi an yi wa gudan zuma wai wahayi, mahaifiyar Annabi Musa an mata wahayi, wai ai da sai a ce annabi ya ce. To da Allah ka zo ka gaya mana nan, ka zo nan ka gaya mana. Haka ɗazu na je wucewa sai na ga wani kilif ɗinka kai ne wa Ibnu Taimiyya ƙarya. Har yanzu baka gane kai jahili ba ne. Wai ya ce wai maulidi abu ne mai kyau. Ibnu Taimiyya ne ya ce maulidi abu ne mai kyau. Allah isa mu dace. To mu je. To a wannan halka ta farko kenan, tunda dai ya buɗe wahayi, sahabbai sun ce an kulle, shine alfatihi lima ugulika. Wannan gaskiya ne, Sheikh Kabiru Gombe ya faɗi, ya ce to shi ake wa salati. Sai kuma ya ce mata shegiyar salati, suka yi ta ihu. Wannan mahaukacin ya fito, ya kamata malaman nan na Najeriya su fito a tattara su magana, ya zagi manzan Allah sallasa, ya zagi manzan Allah. Wato kai yadda kake kallon ka mahaukaci, haka ka ɗauka kowa ma mahaukaci ne ko. Ya zagi manzan Allah a fito a ni dai tun da kai wannan haukan banga ɗaya ya fito ya yi ai magana ba, saboda kowa yana da hankali.
Kai ka ɗauka yadda kake mahaukaci haka kowa ma mahaukaci ne, ko haka kai ka ɗauka? Wai ya ce mata shegiyar salati. To farko abin da muka fara tattaunawa bayan mun tabbatar da wannan ya buɗe abin da aka kulle shine alfatih lima ugulika, an kulle wahayi ya buɗe. Ya ce mala'ika ya kawo masa a takarda ta haske, kaga shine alfatih lima ugulika kenan. Sannan gaba na biyu kuma muka daddanna wa'insu da suka yi batu akan salatul fatih. Akwai jahilin prof wanda ya ce ai salatul fatih ta fi kowane salati saboda wai a cikinta an ce haƙƙa ƙadarihi. Na ce wannan jahilci ne a ɗariƙance, wannan jahilci ne, ba wai a ilimance ba, a ɗariƙance wannan jahilci ne. Salatul fati ba wai dan an ce haƙƙa ƙadarihi ne ba tafi, ƙarya ne. Duk duniyar littattafan ɗariƙa ba inda aka rubuta wannan, babu inda aka rubuta wannan, babu. Zan kuma danna shi ku ji, sai mu je na gaba na yau kenan. In na gama sai in sa number waya. Ku illa ku ba kwa zuwa, sai dai ku zauna a gaban jahilai ku ta ihu, sai dai ku zauna a gaban jahilai ku ta ihu kuna shirme. Gashi nan jahilin da ya ce ɗaya daga cikin jahilan prop ne. Gashi wai ai saboda an ce haƙƙa ƙadarihi ne.
Wannan to dole ka yadda salatul fatihi ta fi salatin da ba salatul fatihi ba, sabila da a salatul fatihi cewa aka yi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al'azimi, Allah kai ma annabi salati da iyalansa gwargwadon darajarsa. Wancan kuma cewa aka yi kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim, kamar yadda kai salati ma Ibrahim da iyalan Annabi Ibrahim.
To kun ga abin da ya ce saboda haka ne salatul fatihi.
Wannan to Dole ka yadda salatul fatihi ta fi salatin da ba salatul fatihi ba, sabila da a salatul fatihi cewa aka yi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al'azimi, Allah kai ma annabi salati da iyalansa gwargwadon darajarsa. Wancan kuma cewa aka yi kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim, kamar yadda kai salati ma Ibrahim da iyalan Annabi Ibrahim.
To wannan mizani ko wannan ma'auni, duk littattafan ɗariƙa kakaf kakaf ban rage ma ɗaya ba, ba inda aka rubuta haka. Kai a ƙa'ida ma ta Shehu Tijjani tsantsan jahilci ne wannan. Kakaf duk littattafan ɗariƙa ba inda aka ce ai salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya ne ko ta fi wani salati saboda an ce shi haƙƙa ƙadarihi, babu. Duk duniyar littattafan ɗariƙa babu. Abu na farko kenan. Sa'an nan kuma abu na biyu, wannan abin da ya saba wa ka'ida ta Shehu Tijjani gurin fifita wani abu akan wani abu saboda ai a ciki an ce kaza ko ya ƙunshi kaza. Wannan ka'idar ta Shehu Tijjani ta barranta daga wannan shirman. Mun karanto a zama na biyu inda Shehu Tijjani yake cewa tafakkartu fi ikhtisas sayyidul wujud bi yawmil ithnaini, ya ce fatabayyana li annahu lamma kana huwa wujud ath-thani wa lam yataqaddamu illa al-wujud al-qalil. Yace wa kazalika hadha al-yawm huwa ath-thani min al-ayyam lam yataqaddamu illa yawm al-ahad. Ya ci gaba da bayani, ya kawo khasa'is na ranar Litinin, ya kawo khasa'is na ranar Juma'a. Ya ce ranar Litinin a shine aka haifi manzan Allah, kaga abin da ranar Litinin ta kunsa kenan. Ya ce a shine manzan Allah ya yi hijira, kaga abin da ranar Litinin ta kunsa kenan. In ji wa? In ji Shehu Tijjani. Ya ce a cikin ranar Litinin manzan Allah ya shiga Ɗaiba, in ji wa? In ji Shehu Tijjani. Kaga abin da ta kunsa. Ya ce a cikin ranar Litinin aka aiko shi. Sai ya koma ya ambaci khasa'is na ranar Juma'a, ya ce a shine aka halicci Annabi Adam. Ya ce a shi ne aka shigar da Annabi Adam aljanna. Ya ce a shi ne aka fito da Annabi Adam daga aljanna. Ya ce a shi ne Allah ya karɓi tubansa ranar Juma'a kenan. Kaga ya ambaci abin da ke ƙunshe ga ranar Juma'a da kuma abin da ke ƙunshe ga ranar Litinin. Bayan Shehu Tijjani ya yi wannan tunanin, sai ɗalibansa suka ce to Shehu Tijjani, a wannan ƙiyasin ranar Litinin kenan zai fi ranar Juma'a.
Saboda shi ranar Litinin ai manzan Allah yake ɓanta. Sai Shehu Tijjani ce a'a, ya ce la, ya ce a'a, ba za a ce ranar Litinin tafi ba. Na faɗi na ce wallahi da ɗan izala ne aka kawo wata rana ta wani annabi da abubuwan da yake ɓance ta ya danganci zuwa ga wannan annabin, aka ka ranar Litinin da take ɓanci manzan Allah, ya faɗi abin da Shehu Tijjani ya faɗi, wallahi sai sun ce masa maƙiyin manzan Allah. Wallahi za su ce masa ƙyashi yake wa manzan Allah. Amma Shehu Tijjani da ya yi tafakkurinsa ya faɗi khasa'is na ranar Litinin ɓangaren manzan Allah da kuma ranar Juma'a ɓangaren Annabi Adam, da ya gama ɗalibansa suka yi masa tambaya suka ce to Shehu, akan wannan kiyasar ranar Litinin kenan zai fi ranar Juma'a kenan, saboda ai ranar Litinin manzan Allah yake ɓanta. Sai Shehu Tijjani ce sam, ce ba za a fifita na manzan Allah ɗin akan na Annabi Adam ɗin ba. Ya ce sam, ya ce la, ya ce at-tafdilu amrun ilahi la illata wala qiyasa, wa yufadilu Allah subhanahu ma sha'a bima sha'a ala ma sha'a. Yace fa ma sumi'a min at-tafdil bi makhluqin min khabari Allah wa khabar rasulih fa huwa al-mufaddal wa ma la fala. Wallahi haka ya ce cikin Jawahirul Ma'ani. Yace san ba za a ce ranar Litinin tafi ranar Juma'a ba. Su ne fa masu cewa daren haihuwar manzon Allah ya fi daren Lailatul Qadr fa, saboda abin da daren haihuwar manzon Allah ya kunsa na haihuwar manzon Allah. To kaga ka ce ma da daddare aka haifi manzon Allah, ba ka da yaƙini, ba ka da hadisi. Amma ranar Litinin manzon Allah ya faɗi da bakinsa mai albarka cewa yawmun wulidtu fihi, rana ne wanda aka haife ni a cikinsa. Kaga garanti ne. Amma da daddare mashkukun fihi ne, wa'in sun ce ma da safe ne, wa'in suka ce da daddare ne. To amma kuke cewa daren haihuwar manzon Allah ya fi daren Lailatul Qadr, daren da ba ku da yaƙini a cikinsa ne aka haifi manzon Allah. Amma ga ranar da ake da yaƙini daga bakin manzon Allah shine aka haife shi a cikin. Shehu Tijjani ce sam ba za a fifita ta akan ranar Juma'a ba. Yace at-tafdilu, fifitawa, ka ce abu kaza ya fi abu kaza falala, ya ce amrun ilahi, ya ce al'amari ne na Allah. Yace la illata, babu illa. Kakka ce tunda an ce haƙƙa ƙadarihi, kakka ce tunda a cikinsa aka haifi manzon Allah, kakka ce la illata lahu, ba shi da illa. Wala ƙiyasa, sa'an nan babu ƙiyasi cikinsa. Ka ce ai in muka auna muka kula da wannan ranar Litinin ɗin ta keɓanci manzan Allah ne ita, amma in ka auna kai ƙiyasinsa da ranar Juma'a, ai Annabi Adam ne. Ya ce wala ƙiyasa, babu ƙiyasi, inji Shehu Tijjani, gurin fifita wani abu akan wani abu. Ya ce wa yufaddilu Allah subhanahu ma sha'a bi ma sha'a ala ma sha'a. Ya ce Allah da kansa shi ke fifita abin da ya ga dama akan abin da ya ga dama da abin da ya ga dama. Ya ce fa ma sumi'a, duk abin da aka ji, kaga ji ake, daga nassi ake ji, ba daga molanka ba, ba daga kitabun ra'asi ba. Ya ce fa ma sumi'a min at-tafdili, abin da aka ji na daga fifitawa bi makhluqin, ga wani abin halitta, sai ce min khabarillahi, daga zancen Allah ake ji, wa khabar rasulihi, daga zancen manzan Allah. Abin da aka ji Allah ya ce kaza ya fi kaza, ko manzan Allah ya ce kaza ya fi kaza, Shehu Tijjani ya ce fa huwa al-mufaddalu, to shine za a fifita, shine aka fifita. Ya ce wa mala, abin da Allah bai ce ya fi ba, manzon Allah bai ce ya fi ba, ya ce fala, ba za a ce ya fi ba. Kaga wannan raddi ne game da wannan jahilin da ya ce ai salatul fati wai abin da ya sa ya fi saboda an ce haƙƙa ƙadarihi, wanda duk littattafan ɗariƙa ba wannan abu na farko kenan. Kuma sannan ya saba wa ƙa'idar Shehu Tijjani. Ba ka fifita wani abu akan wani abu saboda wani illa, saboda wani dalili, saboda wani abu da wannan abin ya kunsa da kuma wancan bai kunshe shi ba. Ka ce tunda wannan ya ƙunshi kaza, wancan bai ƙunshi kaza ba, kai kiyasin su ka ce wanda ya ƙunshi kaza din ya fi wanda bai kunsa ba. Shehu Tijjani ce ba a haka, ba a haka. Shi yasa duk littattafan ɗariƙa ina tahaddi, wallahi babu inda aka ce salatul fati ya fi kowane salati saboda wai akwai haƙƙa ƙadarihi. Wallahi babu. Duk duniyar littattafan ɗariƙa tsantsatsagwaran jahilci ne da hauka a ɗariƙance ma kenan.
Zan ƙara danna shi sai mu je abu na gaba. In za ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu.
Wannan to dole ka yadda Salatul Fatihi ta fi salatin da ba Salatul Fatihi ba, sabila da a Salatul Fatihi cewa aka yi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al'azimi. Allah kai ma annabi salati da iyalansa gwargwadon darajansa. Wancan kuma cewa aka yi kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim, kamar yadda kai salati ma Ibrahim da iyalan Annabi Ibrahim.
To wannan shine. To wannan karatun da ya gabata kenan. Sai akwai wani shi ma wanda na danna shi, wani dattijo dattijo. Kai, wallahi mutanen nan ko wato ko a ɗariƙa kowa taɓawa yake. Akwai wani dattijo dattijo shi ma ya zo ya kwaɓa, tsaya ku gan shi, wani malamin su shi ma ya zo ya faɗi abin da yake.
Ka ji mutane suna cece kuce akan Salatul Fati, za ka ga dama ba malamai ba ne.
Kaji.
Amma malamai irin wanda suka ƙoshi da ilimi, kamar wanda na faɗa shi ɗan Fodiyo ɗin nan radiyallahu ta'ala anhu, kun ji abin da ya faɗa akan Salatul Fati. To wannan salati, Salatul Fati ɗin nan, sanadiyar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a ƙarƙashin aikin ɗariƙarsa akan dole a wazifa ne kawai Salatul Fati ke dole.
To kafin ya ji, mun faɗi muka ce a tsarin yanda Salatul Fati yake cikin littattafan ɗariƙa, wani ba shi da na cewa ciki. Shi yasa ya ce ma Sheikh Usman bin Fodi ya ce kaza a kansa ko falalarsa kaza, a ɗariƙance ba a karɓa. A ɗariƙance, saboda shi Salatul Fati an ce ya fita daga dukkanin wata ƙa'ida sananniya, haka ya zo daga Allah shi. Ka faɗi wani abu a kansa ko ya ƙunshi kaza, kwata-kwata su sun ce a'a ba a yi. Wanda shine topic na yau, ba a yi kwata-kwata. Shi yasa ba ƙofa ma ka ce wai Sheikh Usman bin Fodi ya ce. Da mun so mu wahal da kai sai mu ce to ka nuna inda ya faɗi. To amma saboda kada mu tsaya tasliman jadaliyan mu bakka a tsaya ana ta gaddama ka kasa kawowa, mun karɓa ya faɗi. To amma ku a ƙa'idar ku na Salatul Fati, Sheikh Usman bin Fodi ba shi da wurin ya faɗi wani abu a kansa. Sai kuma wani abu da wannan bawan Allah ya ƙara yi, wato 'yan ɗariƙa ko gaskiya akwai ɗubgaggu, sai malaman su zauna su ringa karkata suna wawaitar da hankalin mabiya. Kai kuma mabiyi an ƙi a baka freedom na tunani na aunawa, an ce kawai ka bi shi sasakai kamar gawa a gaban mai wanka. Ba ka da hurriya na in ya faɗi ka auna ko kai tunani, kawai karɓa kai za ka yi kamar dabba, haka kake musu ai mu'amala. To tsaya ku ji ana ya ce ai Salatul Fati a wazifa ne kaɗai yake dole. Kaga wato sai ya nuna ai kamar ita wazifan ma ba ta da wani mahimmanci ma a cikin ɗariƙa, za ka iya ɗariƙan ma ba da ita ba, ai a wazifa ne kawai yake dole kawai. Sai kuma a gaba ce in baka iya Salatul Fati ba ma ɗariƙan ma ba za a baka ba. Tsaya ku ji abin da kuma ya faɗi. To shi yasa sai na ce in kana aunawa
Aikin ɗariƙarsa akan dole a wazifa ne kawai. To wannan salati, Salatul Fati ɗin nan, sanadiyar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala a ƙarƙashin aikin ɗariƙarsa akan dole a wazifa ne kawai Salatul Fati ke dole.
Kun ji kawai.
Salatul Fati 50 ɗin nan. Amma ka ga dama ka iya yin lazimi da kowane irin salati. Amma gurin da ake karanta Salatul Fati a wazifa, Salatul Fati ɗin nan 50 ba ta da wani salati da za ka yi wanda zai tsaya a matsayinta. Da haka ma mutum bai haddace Salatul Fati ba, za a ba shi ɗariƙa ba.
Kaji. Ka Allah ya sa mu dace. To wani abu kuma da ya ƙara faɗi ana in ka sa hankali ka duba cikin bayanin wannan dattijo. Bayan ya ce a ɗariƙa kawai inda Salatul Fati take dole shine a wazifa. Ya ce a wazifa kawai. Sai ya ce amma sauran gurare a lazimi a kaza za ka iya kowane. Shi ma kuma nan Shehu Tijjani ya bi nan wajen ya ce Bi ayi sigatin, sai ya ce kuma ai salatul fati shi ma ya fi cika, ya fi falala. Duk da za ka yi wani, to salatul fati duk da aka ya bi nan wajen ya ce ya fi falala, ya fi cika. Duk da aka. Sannan kuma sai a gaba sai ya ce wai in baka iya salatul fati ba, ba za a baka wazifa ba. Kaga ai ya wuce a ce kawai. Kenan wannan wazifar da kace a ita ne kawai, a ita ne kawai, a ita ne kawai ake cewa ka yi salatul fati, to ita kuma ta fi ƙarfin kawai, saboda abin da ake yi a cikinta in baka iya ba, ba za a baka ɗariƙan ba. Shine salatul fati. Kaga ai ta fi ƙarfin a ce kawai. Ta fi ƙarfin a ce kawai. Assalamu alaikum. Eh, na tura ma saƙo Malam Haruna ta WhatsApp. Eh. Wallahi abin akwai ban takaici, akwai ban damuwa. To yanzu ba wannan ba, mun gama da wannan. Yanzu yau zama na yau akan wani abu ne, akan abu ne guda ɗaya. Mun gama da cewa an ce haƙƙa ƙadarihi wai shi yasa tafi, wannan jahilci ne, ƙarya ne, ba inda aka faɗa haka, wannan shirme ne. Ya ma saba a ƙa'idar Shehu Tijjani gurin fifita wani abu akan wani abu, saboda ba a ƙiyasi shi gurin fifitawa. A ƙa'idar Shehu Tijjani kenan. A karatun baya in ka bibiya zaka ga mun nuna wajen. Sannan a ce Sheikh Dan Fodiyo ya ce kaza akan salatul fati ya wannan, sannan ya ci gaba ya ringa kawo in su falaloli. Ai a ka'idar ku Shehu Dan Fodiyo ba shi da hurumin ya faɗi wannan abin a ka'idar ku. Amma kaga da yake wani son zuciya ake so a kare, sai aka ɗauko shi ake rakaɓa. Kuma in muka ce ma a ka mana wajen, wannan wani aiki ne. In muka ce a ka mana wajen, wannan wani aiki ne. Inda Sheikh Dan Fodiyo ya ce kaza akan salatul fati, wani aiki ne. To mun sallama ya faɗi. To shi ma ɗin kuma a ƙa'idar ku ba shi da hurumin ya faɗi. Ni na zaci ma zai ce Allah ya ce ko annabi ya ce. Ka ji fa Sheikh Dan Fodiyo ya ce, yanzu da shi ake kafa hujja. Ai ba a kafa hujja da zancen malami. Haka Shehu Ibrahim ya faɗi cikin Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa al-imam, a cikin al-Khatima, shafi na 71. Yace wa amma ara'ul fuqaha'i wa amsaluhum, ya ce falaysa fiha hujjatan ala munkiril qisma. Lokacin da yake raddi ga waɗanda suka kakkasa bid'a, akwai mai kyau, akwai kaza, ya ce ittifaki ne ga masana alkur'ani da sunna cewa duk bid'a bata ce, ko karama ce ko babba, daga abin da yake da ta'alluki da aiki ko aqida, kawai bid'a bata ne. Yace amma ra'ayoyin malama fuqaha'u cewa ai akwai bid'a wajiba, akwai makaruha, akwai manduba, akwai mubaha, ce sam, akwai muharrama, ya ce sam. Kuma ka'ida ce haka ne, aqwalul ulama'i yustadallu laha wala yustadallu biha, haka ne ka'ida. Zantukan malama ba a kafa hujja da su, kace wai Sheikh Dan Fodiyo ya ce, kuma kana so ka ba da dalili ne akan ma salatul fati, wanda shi amurin ne ilahi, kake ta Dan Fodiyo ya ce la madkhala fihi lil uquli, kaga lajtihada fihi wala ra'ayi fihi, amma yanzu kake ta Dan Fodiyo ya ce saboda rainin hankali, kuma akan salatul fati. To kaga kwata kwata wannan ma kenan. Sannan mu koma akaramukallahu. Assalamu alaikum.
Ala Alkanawi, Allah ya saka ma da alkhairi. Yanzu na ga ashe karatu kake yi.
Eh wallahi ban ma fara ai karatun ba, yanzu dai zan fara.
A wanda na ga kana yi ba.
Ai dishin fuda ne malam wannan. A wato ka san malam, wannan halka na uku kenan, saboda in dan karkato hankalin, saboda ka san sai ana yi ana maimaita musu ai karatun nan ba sa fahimta. To shine sai nake dan talhisin na baya. Amma yanzu ma za mu a shiga ma na uku.
To na gane, halka na uku ne, to masha Allah, to a shiga za mu
To ba matsala insha Allah. To shi yasa to yanzu za mu je na uku. Shi yasa wato akwai wani wanda na gani shi ma ɗan Kano ne, ko shi ne shugaban wane ne a Kano. Shi yayi dabara, wala yayi dabara.
Saboda ya yi yaƙini Salatul Fati ɗin nan fa bai isa ya sha ba a ilimance. A ilimance. In ka mutum ya zo kare shi, to mahaukaci ne. A ilimance, saboda ba za ka taɓa iya kare shi ba. To shi yasa raga shi wani dabara yayi, sai yake cewa ai a daina cewa za a kare. Wala ya san ba zai kare ba. Ya ku ji shi. Shi ya sani, ya san kawai.
Ita Salatul Fati ɗin nan, wato ranar in ba manta mun taɓa yin magana a kanta, cewa magana ta farko salati ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kowane salati yake salati ne ga Annabi.
Kaga ta nan ai Salatul Fati ba kamar kowane salati take ba. Ai ta ba kamar kowane salati baka ji ba fiyu da gudu ma. Shi yasa gaba na farko kenan, amma mu je.
Ita Salatul Fati ɗin nan, wato ranar in ba manta mun taɓa yin magana a kanta, cewa magana ta farko salati ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kowane salati yake salati ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kare na
Magana ta biyu kuma, ba a bakin Shehu Tijjani aka fara jin Salatul Fatihi ba, a bakin Muhammadu Bakari al-Misri aka fara jin Salatul Fatihi. Kuma an fara yin Salatul Fatihi a duniya saura shekara 200 a haifi Shehu Tijjani. Ya zo ya same ta, ta daɗe a duniya, ta daɗe a bakin bayan Allah ana ta yi, kuma falalolinta suna da yawa a bakuna wanda shi
Kai, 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 akaramukallahu, akaramukallahu, gyara dai nan malam. Akaramukallahu, gyara dai nan, gyara, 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 akaramukallahu. Nan dai a dai dan gyara, akaramukallahu. Falalolinta ai a bakin Shehu Tijjani aka ringa ji malam. Shehu Tijjani shine manzon Allah ya ringa gaya masa falalolinta ai. Eh, kaji kuma ya ce ta jima ana ta yin ta a bakuna, amma mu da Allah ba mu ganta a bakunan ba ko ba mu ji ta ba. Da Allah idan akwai littattafan da aka yi ta kawo ta ana faɗin falalarta, da Allah tun kafin a haifi Shehu Tijjani a kama mana wa'annan littattafan da Allah. Amma dai tsaya ku ji. Eh.
Misri aka fara jin Salatul Fati, kuma an fara yin Salatul Fati a duniya saura shekara 200 a haifi Shehu Tijjani. Ya zo ya same ta, ta daɗe a duniya, ta daɗe a bakin bayan Allah ana ta yi, kuma falalolinta suna da yawa a bakuna, wanda shi ma shi yasa da ya zo ya rungume ta, ya cafe ta, ya dinga yi.
A
Abinda wannan
A shi yasa shi ma da ya zo ya rungume ta, ko manzon Allah ya ce masa ya rungume ta. Kai, wato 'yan ɗariƙa su karan kansu sun san a ilimance ba za mu ringa karɓar bayani na cikin littattafan hakikanin ɗariƙa ba. Sun san al'umma suna da hankali. Wai kaji shi yasa ya rungume ta, ko dai manzon Allah ya ce masa ya rungume ta. Ga abin da ke cikin littafin ku, aka maka Allahu, kuma kana gaya mana wani abu daban. Wai shi yasa ya rungume ta. A shi da kansa ya rungume ta.
Da yawa a bakuna, wanda shi ma shi yasa da ya zo ya rungume ta, ya cafe ta, ya dinga yi. Abinda wannan shine abu asasi wanda da kowa zaka iya wannan magana, domin shine abin da yake a rubuce, kuma abin da zaka iya ja da kowa a kansa cewa Salatul Fati.
Kaji wai a rubuce, kaji fa wannan shine a rubuce. Falalatta ana ta magana a bakuna, shi yasa shi ma da ya zo ya rungume ta, wai shine a rubuce. Dan Allah wannan ne a rubuce? Dan Allah ba manzon Allah ne ya ce ya koma ya yi Salatul Fati ba, yake gaya masa shi Sayyidul Bakari shi cewa ai kaza kaza ba shi ya wallafa ta ba, ai mala'ika ne ya zo da duk, ba shi aka ringa gayawa ba. Amma ka ji wai wannan ne wai a rubuce. Yana canja abubuwan fa, ga littafin ya ajiye a gefe kuma ya mana wani tatsuniya. Tsaya ai mu je dai, amma akar muka Allah gaskiya ku ringa tsoron Allah. Wannan ba shine a rubuce ba gaskiya, kuma za mu karanta wanda yake a rubuce.
Duniya ta daɗe a bakin bayan Allah ana ta yi, Kuma falalolinta suna da yawa a bakuna, wanda shi ma shi yasa da ya zo ya rungume ta, ya cafe ta, ya dinga yi.
To.
Abinda wannan shine abu asasi wanda da kowa zaka iya wannan magana, domin shine abin da yake a rubuce, kuma abin da zaka iya ja da kowa a kansa cewa Salatul Fati salati ne. In mutum ya ce ba salati ba ne, ya kawo hujjar da ta kasa zama salati. Salati ne. Sannan abu na biyu, cewa ba Shehu Tijjani ba ne ya kawo ta, kuma ba a zamanin Shehu Tijjani aka fara yin ta ba. An fara yin ta tun kafin a haifi Shehu Tijjani shekara 200. Kuma har yanzu a duniya ba Tijjanawa ba ne kaɗai suke Salatul Fati. Amma abin da ya shafi faralarta da darajarta da matsayinta, wannan ba abu ba ne da zaka gaya wani wani ya ce bai yarda ba, ka ce wallahi haka ne.
To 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 to.
Me ya kai ka? Ina ruwanka da shi? Kaya ne a gidanku, martabarsa ku kuka santa. Yanzu ko babanka darajar shi da martabar shi kai musu da wani? Eh, kai yadda kake jin shi a zuciyarka ba daban ba, kuma idan ka ce kowa sai ya ji shi haka, kayi adalci? Kowa ba da baban shi ba, kuma kowa ai shi ya san baban shi. To yanzu a ganka a waje ka fito kana musu da wani akan babanka ya fi baban shi, wannan ya dace?
Taku ce kenan.
Amma indal mamatu, Larabawa masu hikima suka ce indal mamatu tu'rifu tarikatu.
Lalle ku
Ran da aka mutu, rannan a san me aka bari. Idan na ce babana ya babanka kuɗi, kace ƙarya ne, ni babana ya baban kuɗi, ba ka gani irin rigar da yake sa. To shikenan, mu je. To sai babanka ya mutu, babana ya mutu, ce to nawa ya ban ma? In ka ce miliyan 10, ce to ni miliyan 100 ya ban mu. Daga nan a ƙara musu. To indal mamatu tu'rifatu tarikatu, ran da aka mutu ran nan za a san me aka gada, ran nan za a san me aka bari. Bai dace ba, yan uwa Tijana, har ku dinga musu da wani cewa Salatul Fati ta kai daraja ta kaza. Wannan magana ce ta gidanku, kayan ku ne, ku kuka ji, ku kuka yadda. Asararin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa bayan Allah shi da su cewa abu kaza kaza ne, ba magana bace ta su je waje suna faɗa, domin in sun je waje shi wancan bai gamu da manzo Allah ba, ko manzo Allah ba a rubuce baka ba. To in ya ce bai yadda ba, da wace hujja zaka kare shi? Kuma ba magana a littafi. Ka jawo rigima, ka kawo abin da ba ma za a yarda da shi ba, kuma ya zama issue. Amma kai da kai yarda da abin, to riƙe shi a haka har ranar da za a je gaban Allah. Rannan a gane waye a inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin.
Kaga wudan ba
Ai haka Allah ma ya ce manzo Allah ce a tafi a haka. Ran da aka je lahira za a gane a inna au iyyakum, ko mu dai ko mu ku, akwai wanda zaki ala hudan akan shari'a, akwai wanda yake kuma a fi dalalin, akan bata. Amma mu tafi lakum dinukum waliya din, ku riƙe addinin ku, zan riƙe nawa. A lahira Allah zai mana shari'a, rannan za a bayyana waye mai abu. Saboda haka ba.
To ina ganin shi kenan, wayannan da ya bayanan na baku da masu hankali. To abu na biyu na yau shine, wato ka san ita Salatul Fati ɗin nan zancen Allah ce. Za ka ji wato hatta wajahin da Shehu ya faɗi za mu kawo. Ka san cewa zancen Allah ce Salatul Fati? Da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta, da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta, zancen Allah ce. Kai ka san da haka? Duk kuma wanda bai yadda zancen Allah ba ce, kai ka san ba shi da lada. Duk wanda bai yadda zancen Allah ba ce, duk ladan nan da aka ringa faɗi da falalan nan na Salatul Fati tana da, to in baka yi imani ka ƙudurce zancen Allah ba ce, bakka da shi. Haka kuma yake a rubuce, zan nuna wajen. Kaga yau halka na uku kenan, zancen Allah ce. Wani jahilin zai iya cewa eh, saboda lafizanta ai yana cikin Alkur'ani. Kai jahili, babu wannan magana cikin littattafai. Eh, magana ce ta mai guduma.
Babu ita a cikin littattafai sam cewa wai ai an ce mata zancen Allah ne wai saboda a cikin Alkur'ani aka tattaro ta. Duk duniyar ɗariƙa ba wannan maganar. Zance ne na jahilai da suke tara jahilai su gaya musu cewa ai an tattaro ta ne, Allahumma qulillahumma salli ala sayyidina wa sayyida wa hasura, haka dai ha duk babu a cikin littafi wannan. Zancen Allah ce, sa'an nan kuma ta zama zancen Allah saboda Allah aka roƙa. Ta zama zancen Allah, Allah ne ya amsa addu'a. Ta zama zancen Allah, Allah ne ya turo mala'ika ya kawo ta, haka aka saukar da ita a rubuce, ba cikin Alkur'ani aka tsamo ta ba, a rubuce ita aka saukar da ita a cikin takarda ta haske, shi yasa ta zama zancen Allah. A wani wajen suka ce ai an rubuta ta ne da alƙalamin ƙudura, da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta. Aka ce kuma duk wanda bai yadda zancen Allah ba ce to ba shi da lada. In dai baka yadda zancen Allah ba ce, baka imani da aka mutu, wannan ladan da ake faɗi nata kai baka da shi. Dan Allah ba sai ka kafircewa Allah sannan za a baka ladan ba. Dan Allah, ta yaya za ka yadda wannan zancen Allah ne ba manzan Allah ne ya gaya ma ba, wanda kuma ya faɗi ba annabi ba ne? Ta yaya aka yi san zancen Allah ne? In an ce wani annabin ku ce ai a'a ƙarya ake muku. Ya aka yi san da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta? Ya aka yi sani a sauke aka rubuta ta, aka saukar da ita a rubuce? Ya aka yi san haka? Mala'ika ne ya kawo ta, ya aka yi san hakan? Allah ne ya aiko mala'ikan, yaya aka yi san hakan? Yannan duk gaba ɗaya ga ɗalibai na ilimi ba a riskarsu ta wata hanya face ta hanyar wahayi, ta hanyar nassi. Ba a ijtihadi a irin wa'annan al'amuran, saboda al'umur ne allati ta ta'allaqu bil ghaibiyat, la madkhala fiha lil uquli wala ra'ayi. Ba a wani istinbati ka ce ai an gane aka ka wani kana takhrijul ahkam. A'a, nassi ake so qat'i, nassi ake so qat'i. Eh, ya aka rubuta da alƙalamin kudura? Ko hadisi ne ka ji sahabi yana faɗin irin waɗannan al'amuran, ko da a ce wannan hadisin mawqufi ne, zaka ga ana bashi hukumar raf'i, saboda shi sahabin ba shi da hurumin idrakin wannan abu in dai ba ya ji manzon Allah ya faɗi ba. Saboda me? Ya ta'allaqu bil ghaibi. Eh, to wannan ma al'amura ne ghaibiya, amma kaji kuma sai ka yi imani da su sannan a baka ladan da ake faɗi. Haka suka ce. Shi yasa magana cewa ta zama zancen Allah ne wai saboda an tattaro ta a cikin Alkur'ani, wannan babu shi a rubuce, magana ce ta jahilai. Amma abin da yake a rubuce, tsaya in baku karatunsa ta yanda aka ta zamanto zancen Allah. Ba inda aka ce wai saboda ai an tattaro ta ne walillahumma Allahumma salli ala sai, a'a, ba haka ba ne, ba ta nan ta zama zancen Allah ba. Tsaya ku ga yanda aka yi ta zama zancen Allah. Eh, tsaya ku ga yanda aka yi ta zaman to zancen Allah, shine abin da yake rubuce a cikin littafi gashi. Tsaya ku ga yanda aka yi ta zaman to zancen Allah, gashi abin da yake a rubuce kenan, gashi cikin littafi. Kaga Jawahirul Ma'ani ne nan, gashi cikin Jawahirul Ma'ani, gashi kun gan shi ko cikin juz'i na ɗaya, juz'i na ɗaya gashi shafi na 58 daga nan sama, ya ce sun maƙalar Shehu radiyallahu anhu, sannan shehu ya faɗi, ya ce wa akhbarani sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya bani labari annaha lam takun min ta'alifil Bakari, lallai ita Salatul Fati bata kasance daga wallafawar Bakari ba. Yace ai Salatul Fati lima ughliqa ila akhirih kenan.
Walakinahu tawajjaha ila Allah, sai dai shi Sayyidul Bakari ya fuskanci Allah ne muddatan dawilatan, lokaci mai tsawo, an yamnahu salatan ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa Allah ya bashi wani salati kyauta wanda zai ringa yi wa annabi sallama. Fiha, a cikin wannan salatin, sawabu jami'i salawata, akwai ladaddaki na dukkanin wani salatai. Wa sirru jami'i salawata, akwai sirrika na dukkanin wani salatai. Wa tsala talabuhu muddatan, neman da yake ta yi yayi tsawo wani lokaci, sun ma'ajaba da'awatahu, sai Allah ya amsa addu'arsa. Fa'atawul malaku, sai mala'ika ya zo masa, bi hadhihi salati, da wannan salatin, makatubatan, a bar rubutawa, an riga an rubuta ta. Kaga ba daga Alqur'ani fa aka ɗauko ta ba, an rubuce, fi sa'ifatin minan nuri, cikin takarda ta haske. Kaga yadda aka yi ta zama tozancen Allah. Wa ya zo da ita? Mala'ika. Aya ya zo da ita a rubuce, ya zo da ita cikin takarda. Kaga in wani ya ce ai daga Alkur'ani aka tattaro ta, to ya ta Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya ce mala'ika ne ya zo da ita, kai ka ce wa'insu ne suka tattaro. Waye tattaro ta a cikin Alkur'ani? Waye tattaro ta? Ko gaya mana farkon wanda ya fara tattaro ta a cikin Alkur'ani, waye shi? A wani littafi kuma aka rubuta banda molanka? Waye wanda ya fara tattaro ta? Sayyidul Bakari shi ne ya tattaro ta. To a wani waje aka rubuta? To an ce shi ma ba shi ya yi ta ba, ba shi ya yi ta ba. Allah ne ya aiko mala'ika ya kawo ta a cikin takarda ta haske. To kaga wannan kenan, sun fara faɗin yadda aka yi ta zaman zancen Allah. Allah aka roƙa, Allah ya amsa addu'a, Allah ya aiko mala'ika da wannan salatul fati ɗin, an rubuta ta cikin takarda ta haske, shi ya sa ta zaman zancen Allah. Allah ne ya aiko wannan mala'ika. Sai abu na biyu, mu ƙara fito musu da wannan, bayan yanzu ya tabbata mala'ika ne ya zo da ita cikin Jawahirul Ma'ani. To sun ƙara fito da wannan batu cikin Addurratul Kharida cewa ai da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta. Gashi gashi ga wajen shi ma in nuna. Haba da Allah, ga abin da ke cikin littattafan ku, idan bata ne to waye ce ku shiga? In ba za ku iya karewa ba, waye ce ku yadda? Gashi gashi cikin Addurratul Kharida shi ma. Gashi Addurratul Kharida ne, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, kun gan shi na Sheikh Abdul Wahid Nazifi, cikin mujalladi na 4, juz'i na 2. Gashi kaga shafi na 200, 218, 218. Kaga akan salatul fati ne. Ka ganta nan ko? Ga ta nan, ka ganta ko? To aka zo ana ta bayani, ana ta bayani, sai aka zo cewa aka ce thumma qala radiyallahu anhu, bayan an gama kawo ta an wannan, sai aka ce wala yahsulu hadha al-fadl al-mazkur, wannan falalar da aka faɗi fa na salatul fati ɗin nan fa baya samuwa illa bi izinin minni, face da izini daga gurina. Wannan Shehu Tijani ake nufi kenan, illa bi izinin minni mushafahatan, baki da baki Shehu Tijani ya gaya ma, au bi wasitatin, ko da wasita, sai yayi ma izini. Shi yasa in ka je kana yin ta kawai ka gani a kusa da gidanku akwai zawuya ka ɗauka kana yi, to wannan duk falalan nan da ake faɗi bakka da shi, saboda ba a yi ma izini ba. Izinin nan kuma daga Shehu Tijjani ne, in ba daga Shehu Tijjani ba to da wasita. Wato an baka ɗariƙar kenan, an baka ɗariƙar shine kake da wannan falala nata. Wala ya hasulu hadha al-fadl al-mazkur illa bi iznin minni mushafa'atan aw bi wasitatin. Amma ka ganta wai a zawaye gidanku ko a titi kawai kaga ana yi kake, duk falalolin nan baka da shi, ladan nan da ake faɗi baka da shi. To wannan kaga sharaɗi na farko kenan, izini. Sai ce ma'a sharuɗi, Sharuɗin li'tiqadi, ya ce tare da sharaɗin ƙudurcewa. Yace ai i'tiqadul musalli biha ala nabihi, ai ƙudiri imanin wanda ke salati da ita ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, annaha, cewa ita salatul fati, ai alfaridatu, sunanta kenan alfarida. In baka gane alfaridatu ba, suka ce wahiya salatul fatihi lima ughliqa, ita ce salatul fati ila akhirih. Sai ka ƙudirce, shine ai i'tiqal musalli bi annabi sallama annaha ay alfaridatu, wa hiya salatul fati lima ughliqa fi sa'ifatin min an-nur al-azli. Kaga fi sa'ifatin min an-nur al-azli, tana cikin takadda na haske na azali. Unzilat, an saukar da ita. Kaga ba daga cikin Alkur'ani aka wannan ba. Duk wannan ƙaryata wanda suke cewa ai tattaro ta aka yi, qul Allahumma Allahumma kaza kaza, duk ƙarya ne. Unzilat, an saukar da ita makatubatan, abin rubutawa, bi aqlami qudratin ilahiyatin, da alƙalima na ƙudurar Allah. Haka aka rubuta ta, da alƙalami na ƙudurar Allah aka rubuta ta. Aka ce walaysat min ta'alifi Zaidin wala Amrun, ita fa ba ta daga wallafawar Zaidu ko Amru fa. Sai aka ce kai bal hiya min kalamihi subhanahu wa ta'ala, bari dai ma tana fa daga zancen Allah ne ita subhanahu wa ta'ala. Za ka ji duk wanda bai yadda da haka ba, ba shi da lada. Aka ce man lam ya'taqid, duk wanda bai imani ba, annaha min kalamin lahi, cewa daga zancen Allah ita take, zancen Allah ce, la yasihhu law thawabul mazkuru fiha. Kaji ko? Ladan da aka ambata cikinta ita salatul fati ba ka da shi, sai ka yi imani zancen Allah ce, ka ƙudurce aƙida ce, sai kana da aƙidar cewa ita salatul fati zancen Allah ce, sannan za a baka wannan lada. In baka da wannan aƙidar, baka da shi. Yace sun maƙala shehu, a ya ce ƙala shehu radiyallahu anhu, shehu ya faɗi, wa akhbarani sallallahu alaihi wasallama, abin da muka karanto cikin Jawahirul Ma'ani, annaha lam takun min ta'lif al-Bakri salatul fati lima ughliqa, walakinahu tawajjaha ila Allah muddatan tawilatan an yamnahu salatan ala nabi sallallahu alaihi wasallama fiya sawabu jami'i salawati wa sur jami'i salawati, wa tala talabuhu muddatan, summa ajaba Allah da'awatahu fa atahu al-malaku bi hadhihi salati maktubatan fi sa'ifatin minan nur. Mun karanta wannan cikin Jawahirul Ma'ani. To kaga sharadi ne sai ka yadda zancen Allah ne za su baka lada. Gashi kaga bayan ya gama cewa fi sa'ifatin minan nuri, sai ya zo ya ce kuma wal fadlul mazkuru, wannan falalan nan da aka ambata fil yaqutatul farida, a cikin al yaqutatul farida, ita ce dai salatul fati, la ya hasulu, baya samuwa li zakiri ha, ga mai karanta ta ita salatul fati, illa bi shartaini, sai dai da sharadi biyu. Al-awwalu, sharadi na farko, al-iznu, sai an ma izini. Izinin nan Shehu Tijjani ne zai ma, in ba shi ba muƙaddami ya yi ma izinin nan, shine za ka samu. Wasani, sharaɗi na biyu, ya taƙi da zakiru, mai yin wannan zikirin, mai ambatanta, zai yi imani, sai yana da aƙida, zai yi aƙidar cewa anna hadhihi salata, cewa ita wannan salatin, min kalamillahi, zancen Allah ce, daga zancen Allah ne. Kaga sun ce daga cikin Alkur'ani ko? To nan sai aka ce kal ahadisul qudusiyyati, kamar hadisul qudusi take. Kaga nan ma ƙara ƙaryata wanda ya ce ai daga cikin Alkur'ani aka zaƙulo ta, ko daman shi Ƙur'ani hadisi ƙudusi ne shi. Ita kuma wannan kal ahadisul qudusiyati, aka ce walaysat min ta'alifi mu'allifin, ba ta daga wallafawa wani mawallafi fa. Yace sun maƙala qala sayyidina radiyallahu anhu, ya ce kaga gurin izinin ai an ce sai an ba da izini ko? An ce sai an ba da izini. To wannan malamin da nasa yake cewa ai falalatta tana nan, ai nan jama'a suna ta yin ta tun kafin Shehu Tijjani. To gashi abin da Shehu Tijjani ke cewa, ya ce laisa Yace laysa li ahadin ala wajhil ardi an ya'zana fiha ghairuna. Yace babu wani wanda ke duniya da yake da damar yayi izini cikin yin salatul fati in ba mu ba. Aw man dakhala min ashabina fi tariqatina, kaji ko? Ko kuma wanda ya shiga ɗariƙanmu daga cikin 'yan ɗariƙanmu. Wassalam, zance ya ƙare, intaha. To kaga izinin ma wai wani ya ce ai ana ta yin ta tana, to gashi sun ce in ba su ba babu mai yin wannan izinin. Babu mai yin wannan izinin, gashi cikin Addurratul Kharida. Shi yasa yanzu zaman nan nabi shine ka san salatul fati zancen Allah ce kamar yadda muka nuna ma. Kuma in baka yadda zancen Allah ba ne baka da lada. Shi yasa wancan malamin na shura da yake cewa ai da ya take kamar kowane salati take, kaji kamar kowane salati take, ai kare na salatul fati ba kamar ko wannan zancen Allah ne da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta ita. Ita ta fi alƙur'ani ma, saboda ƙur'ani akwai kuttabul wahayi da suka ringa rubuta manzan Allah. In aka saukar da aya sai manzan Allah ya ce to aya kaza ku rubuta ta kusa da aya ta kaza, haka aka yi tartibin alƙur'ani. Ita kuma salatul fati ta fi alƙur'ani saboda ita an rubuce aka saukar da ita. Kuttabu nata ba mutane ba ne, Allah ne ya rubuta ta ita da alƙalamin ƙudura. Laysat min ta'alifi mu'allifin, ba ta daga wallafa wani mawallafi. Kuma unzilat maktubatan bi aqlami qudratin ilahiyatin, da alƙalamin ƙudura Allah aka rubuta ta fa ita. Amma alƙur'ani kuttabul wahyi na zamanin manzon Allah sahabbai suka rubuta shi. Ita wannan ai tafi ƙarfin wannan. Ita ai haka aka saukar da ita a rubucenta cikin takarda kuma ta haske. Kaga shi alƙur'ani ai ana faɗi irin abubuwan da sahabbai suka ringa rubuta alƙur'ani ko a cikin duwatsu, irin manya-manyan duwatsun nan masu faɗin nan, ko kuma a'a a cikin abin dabino ko a jikin ƙashi ko fata, ai da an faffaɗi, ai da an faffaɗi yanda aka yi aka rubuta shi alƙur'ani. An faɗi sahabbai ne suka rubuta. Ita wannan takarda ce ta haske, kaga ta fi alƙur'ani, a rubuce ita aka saukar da ita. Shi yasa ga abin da ke cikin littattafan kunan da Allah. Wannan kaɗai in kana da hankali ya ishe ka ka gane wannan mutanen suna kan ɓata, tunda sukan ɓoye littafin su ringa faɗin wani abu daban kuma. A ka ajiye aƙidar ka a gefe ka ringa yin surutu da baki kuma ka sa littattafanka a aljihu a faɗi kuma ka yarda da abin da aka faɗi ka ajiye a gaban mutane. Ok, ko dai sirri ne abin da ke cikinsu. To dole duk mai hankali ya gane ba sa kan daidai wallahi. Shi yasa ga namba nan zan sa namba. Zancen Allah ce. Topic ɗin yau kenan, zancen Allah ce. Sharaɗi ne. Baka yadda zancen Allah bace sun ce baka da lada. Shine topic ɗin, ba wahala ai. Allah ya shirye ku. Wannan kaɗai ya ishe ka ka gano yana mutanen batattu ne. Wai zancen Allah ne da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta a sauke. Kada dan ka san wa'insu jahilai in aka ce zancen Allah ne sai su ce a'a ai ta zama zancen Allah ne wai ai saboda ai an tattaro ta ne daga alkur'ani. To waye tattaro ta? Ai dole a samu farkon wanda ya tattaro ta, waye, a wani littafi, a wani littafi aka rubuta haka? Wannan karatu ne irin na su mai guduma, karatun jahilai ne wannan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Mala Alkanawi, Allah saka maka da alkhairi.
Mala Anwar, Allah ya saka ma Mala. Allah ya sa mu da.
Allah saka maka da gidan aljanna. Wato malam, a yan dariƙan Tijjaniya ya kamata a ce sun koma makaranta sun je sun karatu shari'a addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Don wannan ke gwada kaman dariƙa Tijjani ma wallahi har da manya-manyan shahannansu ko ba su sani ba ko sun sani sun ɓoye bayan Allah ne. Dama yana cikin alkawarin da Shehu Tijjani ya ma muridan shi cewa wa iyyakum wa sha sirr li ghairi ahlihi fal wajibu katbul asrar wa izhar shari'atul nabiy al muqtari.
Sun ɓoye wannan darikan Tijjaniya. Shehu Ibrahim dama ya gaya ma almajiran shi su ɓoye darikan, sharrin darikan Tijjaniya. Duk wani sirri na darikan Tijjaniya haramun ne ka bayyana da shi. Fal wajibu, abin da ya wajaba, katmul asrari, shine ɓoye sirrin darikan Tijjaniya, wa izhar shari'atun nabi al-muktari, da bayyana da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da nan ne muke tambaya yan darikan Tijjaniya, ya suke yaudaran bayan Allah? Ga abin da ke cikin littattafai, sannan kuma ga abin da suke gaya mutane. Ai wannan kamar littattafan Yahudi ne ko Nasara, wanda ga abin da ake faɗi daban, ga abin da ke cikin littattafai daban, sannan kuma ga abin da ake karanta mutane daban. Shi aka wayi gari mutane an ce musu ai darikan Tijjaniya ai la ilaha illallah ne da istighfari da salatin Annabi, koma bayan abin da ainihin sha'annan darikan Tijjaniya suka koyar. To muna kiran bayan Allah, muna kiran al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su sani wa'annan shahannan darikan Tijjaniyan yaudara ne suka yi wa mutane da bayyana da shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma a batini a can kasa suna bayyana da ababen da shahannin suka gaya musu. Yanzu kaga cewa kaman wai zama a yi ta ambaton Shehu Tijjani, a yi ta ambaton al'amarin Shehu Tijjani ya fi duk wani askarin da ya cikin Ramadan. To kaga wannan shine hakikanin darikan Tijjaniya. Mutane su sani darikan Tijjaniya daban, addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daban. Sannan kuma wannan Salatul Fati lima ugulika ba yanda za a iya zama shari'a tun da asalin ta ma karya aka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Cewa Muhammad al-Bakari yana roƙon Allah, Allah ba shi wata salati, salatin da tafi kowane salati da kowane daraja. Shega Allah ya aiko mala'ika. Yanzu muna tambaya yan dariƙar Tijjaniya, mala'ikan wani mala'ika ciki aka aiko? Shin mala'ika Jibril aka aiko? In mala'ika Jibril aka aiko, shine aminin wahayi, shine wanda Allah subhanahu wataala ke aikowa da wahayi. Lallai ya tabbata shi aka aiko, to Muhammad al-Bakari ya zama ba annabi kenan. Sa'an nan kuma na biyu, muna tambaya yan dariƙar Tijjaniya har yanzu, na hukuncin wanda ya ce an mai wahayi cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? A an samu na wannan dan girman Allah. Sa'an nan kuma na biyu, Shehu Tijjani ya ce ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaqzatan la manaman. Muna cewa har yanzu a kawo muna inda Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta ga manzon Allah yaqzatan la manaman. Na biyu kenan. Na uku, Salatul Fatih ma ugulika, Shehu Tijjani ya ce wai manzon Allah ya gaya mai. Kaga wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya min kariya da gangan ya tattali mazaunin shi a cikin wutan jahannama. Ya ce manzon Allah ya tambaye manzon Allah an fadlaha, na tambaye manzon Allah menene falalan Salatul Fatih lima ugulika, ya ce ai wanda ya karanta Salatul Fatih lima ugulika marratan wahida, so ɗaya, tana daidai da wanda ya karanta Qur'ani so shidda. Fa ahbarani thaniyan, she manzo Allah ya bashi labari kuma na biyu. Ta yanzu muna son mu tambaya, wannan labarin da manzo Allah ya mai a daidai lokacin da manzo Allah ya bashi labari na biyun, ko dai daga baya da manzo Allah kuma sake dawowa ya bashi labari? Sun ahbarani thaniyan, sannan manzo Allah ya bani labari na biyu, ai wanda ya karanta Salatul Fatih lima ugulika tana daidai da wanda ya karanta Qur'ani sau 6,000. Don girman Allah, a ce tana daidai da wanda ya karanta Qur'ani, ta fi Qur'ani, saboda Qur'ani za a karanta ta tun daga Bakara hannasi. Nan wannan watan Ramadan da mu shiga, gashi nan har yanzu ba kowane gari ke su kammala Qur'ani ba, amma a ce ka karanta Qur'ani tun daga Bakara hannasi, a ce shi wanda ya karanta Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima ughliq, in ya karanta ta sau ɗaya kawal yana daidai da wanda ya karanta Qur'ani sau 6,000. To kaga wannan sun san al'umman manzo Allah ba za su dira wanga ba. So Shehu Ibrahim ya ce musu a hir su fidda sirrin dariƙan Tijjaniya su gaya wa mutane. In za su yi batun Tijjaniya, su yi shi cikin masoya. In sun fito, su sa rigan musulmai. So shi muke cewa 'yan dariƙan Tijjaniya riga biyu gare su, suna da rigan gida, suna da rigan waje. Rigan gida shine dariƙan Tijjaniya, rigan waje shine addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da aka abin da muke son mu musu nasiha, su dawo su kama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce lailuha ka nahariha la yazigu anha illa khaliq. Darenta kamar rananta ne, Babu mai bacewa kan sunnan manzo Allah sai halakake. Da haka dole ne a ce mun kama sunnan manzo Allah, dole ne a ce mun dawo mun kama abinda manzo Allah ya bar mu sahabbai. Wallahi bayan Allah, babu abin da zai bar wannan al'umma su zama al'umma masu alkhairi sai mun kama abin da magabatan mu suka kama. Shi addinin musulunci ba shi da an ga manzo Allah ya kasatan bayan manzo Allah ya bar duniya. Ana yin musulunci ne da isnadi. Laula al-isnad laqala man sha'a ma sha'a. In ba don isnadi ba, da wanda ya ga dama shi ya faɗa abin da ya ga dama cikin addinin musulunci. Amma bai yi ka kawo lab cikin addinin ga, dole ne shi ka samu isnadi wurin sahabbai, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su. Da haka jama'a, wallahi ku sani, addinin ahlus sunna daban, addinin dariƙan Tijjaniya daban. Wannan shine sokacin da muke son mu yi ba.
Assalamu alaikum. Afuwan Mala Anwar, an yi kira na a waya ne, afuwan. Eh, Mala Anwar, an yi kira na a waya. Afuwan, an yi kira na a waya ne. Mala Anwar, an yi kira na a waya ne, zan kiran ka yanzu. Ka ci gaba, zan ɗan fita na yi baƙo. Yanzu zan dawo, an yi kira na. Assalamu alaikum, an yi kira na a waya ne ta katse, yanzu ka ci gaba, zan karɓo saƙo a waje, zan dawo.
Da haka jama'a, muna kara tunawa mutane cewa wajibi ne a kama sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bayan Allah. Wallahi sunnan manzon Allah shine mafi sauƙi, shine mafi sauƙi cikin tabbatar da sunna, shine mafi sauƙi wurin aikatawa, shine mafi sauƙi wurin wanda zaka yi da nan kyau kyoma ka zama mutumin kirki nan duniya, ka zama mutumin kirki lafira. Amma wayannan duha addinin mafalki, wannan duk addinin mafalki da wayannan duka, wayannan ababen da ake kawo wanga duka, wallahi ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai san shi ba, Allah bai aiko ba, manzo Allah bai koyar ba, babu wanda ya koyar da wannan abin shi shahannan dariƙan Tijjaniya. Da aka su addinin su daga misali, ba isnadi, ba hujja, kawai Shehu Tijjani ya faɗi sun yadda. Mun tambayi wani sakaran jiya, muka ce mai ya ba mu isnadin Salatul Fati lima ugulika. Wannan cewa a bada isnadin Salatul Fati lima ugulika, wallahi ya gagara. Mutane sun fi kam suna zuwa sun kasa ba da isnadin Salatul Fati lima ugulika. To kaga da wannan fa mutane ke bauta fa, aka dibiya mutane cikin wannan tarbiyya, wannan addini, wanga addinin da yake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shi ya koyar ba. An kawo ababa daban-daban daban cikin addinin musulunci, ba bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dole ne a ce mutane sun fahimci waye sunnan manzo Allah, me ya kamata ka yi, wani malami ya kamata ka tambaya, wani malami ya kamata ka bi. Shi wannan Salatul Fatih ma ugulika ɗin nan, wallahi rukuni ne cikin rukunin addinin dariƙan Tijaniya, rukuni ne babba cikin rukunin addinin dariƙan Tijaniya. Kuma duk wanda zaka tambaye shi kan batun dariƙ Salatul Fatih ma ugulika, kowa da yan formula da yake doka yake baka ansa. Amma yanzu da an tambaye ka me yasa kake salati, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Wannan formula ne da Allah ya bayar. Manzon Allah fa Larabawa ne.
Malam Anwar, na dawo.
Amma Larabawa ne, amma sun tambayi manzo Allah kaifa nusalli alaik, ya rawu maka sallama. Barakallah, Allah saka da alkhairi. Allah muna roƙa Allah, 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 Allah nuna mana gaskiya gaskiya ne ya ba mu ikon bi.
Amin, amin.
Ya nuna mana ƙarya ne ya ba mu ikon nisanta gabarin ƙarya.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullah. Malam Anwar, mun gode, jazakumullahu khairan. Kada ka wahala. Shi yasa na ga kana ta bayani, shi yasa da zan ƙyale ka ne ma ka ci gaba. Akwai wani wanda na ga yana ta kira, ku bari in kiransa. Naga wani yana ta kira na tun ɗazu, ku bari in kira shi.
Allah isa in samu wani mai ƙwari irin Malam Anwar, sai in je in sallah, sai in ɗora. Don mu ba ku dama. Mu ba ku dama. Shi yasa wannan topic ɗin gaba ɗaya akan abin da na yi magana shine shi fa salatul fati zancen Allah ne. Zancen Allah ne. Ya fi Alƙur'ani ta wani ɓangare? Ta ɓangaren shi Alƙur'ani sahabbai ne suke rubuta shi, amma shi da alƙalamin ƙudura aka rubuta shi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai. To dan uwa, na ga kana ta kira kuma na yi kiran ka dai baka wannan ba. Wa alaikum salam. Na'am. Ba a yabe siyo ba. To ga wani nan. Gashi nan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
Gafarta mala, an yi ni lafiya, ya ƙoƙari?
To wallahi alhamdulillah, ya wajen?
Alhamdulillah. Abin da za mu ce, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, kuma haka.
Allah kuma ya riƙe hannayen ku, kurakuran ku ya Ubangiji ya goge.
Amin. Allah ya mana.
Wallahi karatuttuka suna shiga. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Kuma Allah ya
Mutane suna fahimta sosai sosai.
Alhamdulillah. Burin mu kenan. Jazakumullahu khair.
Saka da alkhairi. Amma malam, ni ina mamakin wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Su ainihin wanda suke fitowa suke raddi, in aka zo irin wannan karatun, lokaci ne da ya kamata su fito su yi kira, su nuna ma duniya cewa ga hujjojinsu da yasa suke abu, amma kuma sai su dinga jin tsoro.
Eh to ai ba su da abin da za su faɗi.
Ban fahimci.
Ka san da yake can idan sun je sun faɗi ba wanda zai ce ba haka ba. Tunda suna ganin babu masu ido a wajen. Amma nan yanzu suna ganin cewa a gaban ɗalibi ne za ka zo ka faɗi, ai ba za su iya zuwa nan su faɗi ba ai. Sun san inda suke
Kwarai, hakika. Allah dai ya ƙara riƙe hannayenku, Allah ya taimaka muku ta ko'ina, Allah ya tsare mana ku.
Amin, jazakumullahu khair. Amin, amin, amin. Jazakumullahu khairan. Na'am, shukran. In na ga wani mai ƙwari sai in bashi, sai in je in sallah. Sai in je in sallah, sai ta bayani, sai in sallah. Ai lokacin sallah ya ko? Yawa, sai in yi sallah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Alkanawi.
Malam Yusha'u, ka kira shiri ne?
Eh wallahi.
To zan yi sallah, zan bakka a kai.
Yauwa.
To zan yi sallah ne.
To. Amma kafin haka ne, abinda nake da shi ba Sheikh, kafin ka tashi zuwa sallah.
Na'am.
Abinda nake cewa, na ce to me yasa abinda ke bani takaici da wasu mabiya, don yanzu ga ni da nawa ban jima ba, na ga wani na kasa yana zagi, yana cewa kai Alkanawi sai dai ka mutu da haushin tarika. To domin me yasa ba zai dai kira ba, ko yasa waɗannan jahilan yaran nan su kira, in so su zo su kwaci jawahirin mani daga hannun Ahlus Sunna?
Malam Yushau. Si kira su ce
Wallahi Sheikh, ni mostly abin da ke bani takaici kenan.
Ai fa'idu shay'i la yu'tihi.
Wallahi hakan.
To kaga ya za su yi kira su ce me? Ai ba gaban jahilai suka je ba. Akwai wannan mahaukacin ma ai mai ɓaro ta, shi ma haka yake zuwa nan yake zage-zage shi ma.
Kuma ka san kowane lokaci ana nan ana program su gani. In ka yi shiri ba sai ka zo ka yi bayani. Iya so wai a ga duwawun maciji, in ji masu ji Hausa.
Ai ba su taɓa kira ba, ai sun san inda suke kira. Cap. Ai nan iya gudunka iya ladanka suke gani. Tunda nan ba za su zo su yi jahilci ba a rabu da su, za a saita su.
Kuma Sheikh, tun daga yan Najeriya, al Ghana, al Afirka, al ko'ina, duka su duka haka suke fa.
A haka suke. A yanzu
Wallahi garin ka duba mu jahilai mabiyan sunna, mu muni gaisin sunna ai Sheikh.
To a yanzu kana ji, a yanzu
Amma in muka yi moshi shiru kake ji.
Wane ƙasa ne ba sa jin shirin nan da ake yi? A wace ƙasa ne ba a ji? Suna ji kuma 'yan ɗarikan har shegunan ma. Suna ji amma ba za su iya komai ba ne.
Sai dai in ka yi bayani ka tashi sha ce wani yanzu ya kai da ka wuce wani ya ce ai kai ai jahili ne saboda shi ba tanka ya to tun da mai shi jahili ne, me yasa ba za ka tanka shi don ka kure shi ba?
Ina aiwa.
Allah dai ganar da mabiya gaskiya.
Amin, amin.
An tuci mabiya gaskiya.
Allah ya ganar da su.
Amin.
Na gode. Eh? Ina so ne na ɗan samu wanda zai ɗan riƙe mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Sanda aiki.
Yawa ya gida, zan ɗan yi sallah da Allah ɗan tsaya mu.
Okay.
A ba wai cewa ne fa ka wannan ba, cewa ne ka riƙe mun, ba wai kai ka sauka ba fa. Ba kai ka sauka ba fa nace. Eh, ka riƙe mun ka tsaya. Saboda ai wani kila ya ce a ai na so ne kira, to kai tsayan ƙyale ka ga malam kaki suna ga yayi kira. Ka san lokacin sallar mu akwai bambanci da namu da naku. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Akaram kallahu, zan bakka akai zan je in sallah.
To yawwa, to ba matsala. Akan me ka abin nan?
A'a, akaram kallahu, ai bayan na sa akan salatul fati ne. Cewa
To akan salatul fati nan da mutumin nan ya bayani ko?
Eh.
To masha Allah. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wato idan muka lura 'yan uwa, za mu ga wato 'yan ɗariƙa Allah ya shirye su. Wato duk abubuwan da suka ƙirƙiro a matsayin suna so su tusa shi a cikin addinin musulunci, to ba sa iya kare shi, wallahi ba sa iya kare shi. Idan kuma suka zo za su kare, imma wanda zai iya kare ya kare shi da jahilci. Wani lokacin wanda zai kare din sai ka ga abin da zai kare yana yi wa junansa raddi ne. Yanzu misali, kamar misalin mutumin da zai zo ya yi kiyasin salatul fati, ya ce ai abin da ya sa ta salatul fati ta fi kowanne sabida haƙƙa ƙadirhi. To kaga a daidai lokacin da wannan magana ta cewa saboda haƙƙa ƙadirhi ba a rubuta ta a cikin duk wani littafi na ɗariƙa ba, shi ya ɗauko a aljihunsa, tunda ba ta inda zai ya kara wannan abun, sai ya ga cewa to tsaya ya tusa haƙƙa ƙadirhi ɗin nan kawai ya tunaninta. To duk malaman ɗariƙa na baya babu wanda ya yi tunanin wannan ya rubuta shi a littafi, duk da ma littafin nasu rubuta shi ake ba dalili. To amma wallahi babu wanda ya taɓa rubuta wannan cewa sai shi a littafi ya ce ai shi ne dalili. Sai mu koma menene ya sa shi Shehu Tijjani ya ce ta can ne inda Shehu Tijjani ya ce ta fi kowace. Ai abin da ya sa ya ce saboda zancen Allah ce. Ya ce babu mashigar hankali a ciki, kawai zancen Allah ce. To kaga abin da aka ce zancen hankali a ciki, to nan wajen shine dagar, wallahi shine dagar. Duk wani ɗan ɗariƙa da zai zo ya tattauna, in bai zo maka nan wajen cewa zan, wallahi ya guje maka filin dagar. Shi yasa zaka ga har manya-manyan malaman su Allah ya shirye su, idan suka zo ba sa taɓa daidai wajen zancen Allah ce ɗin nan, ba sa taɓawa, sam ba sa taɓawa, sai dai su shafa wajen su wuce. Babu wani wanda zai taɓa, saboda faɗin cewa zancen Allah ce, wallahi bala'i ne kake shigo da shi cikin addinin musulunci.
Kuma duk mutumin da ya kudirce cewa ita ɗin zancen Allah ce, to wallahi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, duk mutumin da zai furta ya ce wai Salatul Fati ta zama zancen Allah, to wallahi tallahi Allah zai masa azaba da wuta. Dan gashi Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila, sai ce fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Allah ya ce fawailun, azaba bone ya tabbata, lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim, ga waɗanda suke rubuta littafi, suke rubuta wani abu da hannunsu, thumma yaquluna, sannan sai su ce hadha min indillah, wannan daga wajen Allah yake. Wallahi na rantse da Allah wa rabbul ka'aba, wannan Salatul Fati din su suka rubuta ta da hannunsu, su suka rubuta ta da hannunsu, sannan suka zo suka ce wai zancen Allah ce. To kaga wannan ayar ta dace kwabo da kwabo bisa ga abin da suka aikata. Dan idan ka rubuta da hannunka, yanzu kaga misali idan aka zo ana musu magana mun ce to Muhammadu Bakari da ya da'awar Salatul Fati an kawo masa ita, mala'ika ya kawo ta a farar takarda. To in dai mala'ika zai kawo masa Salatul Fati da sunan wahayinta kenan aka yi, to dole shi kam annabi ne kenan, annabi ne. To amma kaga ba sa amsa su ce annabi ne, sai su ce a'a. To ya aka yi aka karo wani ƙarin wani abu na shari'a bayan salatin da aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibril ya yi masa wahayinsa, ya gaya wa al'ummarsa, ya ce ƙulu Allahumma salli ala Muhammad ila akhirihi. Bayan wannan sannan kuma sai a ce ga wani shi kuma, shi ma Muhammadu Bakari da ya zo ya yi ta roƙon Allah, ya yi ta roƙon Allah, ya nace, ya ɗau, ya fatsala talabuhu, neman sa ya tsayi cewa Allah ya bashi wani salati da ya fi na kowa. Kaga a nan wajen wallahi idan ya tabbata cewa ya faɗa haka, to ya ma rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbansa ya ga suna karanta wasu warakat na Attaura, yake cewa alam atikum biha bayda'a naqiya, ya ce wallahi na rantse muku da Allah, law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Ma'ana manzon Allah yana gaya wa sahabbansa inda Annabi Musa yana raye, to abin da zai fi masa ladabi, abin da zai fi masa daidai shine ya bi abin da manzon Allah ya zo da shi. Kuma haka ne. Wa idza akhadha Allahu mithaqal ladhina utul mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitab hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarartum ala aqarartum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Babu wani annabi da zai zo wallahi sai dai ya bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah subhanahu wataala ya gama cike annabta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga idan kana so ka girmama manzon Allah, kana so ka bi manzon Allah, ba za ka dinga roƙon wai a baka wani abu da wanda ya fi wanda manzon Allah ya zo da shi ba. Duk mutumin da zai iya faɗan wannan ya ce wai Allah ya bashi wani abu wanda ya fi wanda ya ba wa manzon Allah, wannan yana daga cikin al'itida'u fi du'a. Hakan ma ka yi wallahi ƙetare iyaka ne a cikin addu'a.
Gaskiya ne.
To amma Muhammadu Bakari fatala talabuhu, yayi nisa yana ta roƙon Allah a bashi, sai da ya samu aka bashi wai salatin da ya fi na Allah. To kaga a nan wajen ‘yan uwa, yanda zaka san ƙarya ce, yanda ne babu yanda za a yi. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana abin da ya bawa manzan Allah ya fi kowanne, kuma a ce wai ga wani kuma ya zo ya yi da'awa. To in haka ne, Kowa sai ya shiga ɗaki shi ma ya da'awa ya ce ni ma an kawo min, ni ma an kawo min.
Allah mala.
Ni ma wallahi kowa sai ya shiga. Wallahi shikenan an ɓata mana addinin Malam Alkanawi. Kowa ya shiga ɗaki ya da'awa ya ce a samu wani salati an kawo min shi a farar takarda, waye sai ya karyata ka tunda ba sanadi, molanka ne. To saboda haka a nan wajen nake gaya al'umma, wallahi su suka rubuta salatul fati, suka zo suka fifita shi akan na annabi. Amma kuma saboda ƙarya mutanen nan sai ka ji wai wanda ka sa Malam Alkanawi sanda na tafi sallah. Na ji ka sa shi wai yana cewa wai sama da shekara 200 salatul fati tana nan. Sama da shekara 200 salatul fati tana nan kafin a haifi Shehu Tijjani. Shi ma Shehu Tijjani tarar da ita yi. To dan Allah idan ya isa a ɗauke Jawahirul Ma'ani, banda Jawahirul Ma'ani a kawo mana wani littafi a baya wanda aka faɗi salatul fati. Maƙaryata malam. Kawai idan sun takura sai su yi ƙarya, su yi ƙarya. To wallahi wannan salati malam ya shiga cikin wannan ayan.
Akaramakallahu.
Lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah. Sannan su ce wannan daga wajen Allah yake, liyashtaru bihi samanan qalila. Fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun. Wannan shine dagar. Kada wanda ya je ko ina dagar da ba za su iya karewa ba Malam Alkanawi shine zancen Allah ce, ba za ta karu ba.
Gaskiya ne.
Kaga Sharif Sada da ya zo da ya ga ba zai kare ta ba sai ya ce asalinta ta Sayyidina Ali ce. Shi abin nan Bakari wato takaita ta yi. Kaga a nan ma shi ma ba a taɓa faɗin wannan a littafin dariƙa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya
cewa asalinta ta Sayyidina Ali ce, shi da ya ga ba za ta karu ba sai ya fake da nan wajen. To yanzu ga wani ma da ya ga ba za ta karu ba wanda ka danna shi ya ce wai shekara 200 dama can akwai ta. A'a. La ilaha illallah Muhammadu. To malam ko shekara 200 akwai ta. To wannan falalar ta kuma waye faɗi ta? Tasliman jadaliyan.
Ai ya ce har falalan ma.
Waye faɗi falalan? Au har falalan ma akwai?
Eh wallahi haka yace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna kai mutanen nan malam sai dai kai malam. Malam Alkanawi kana ƙoƙari da mutanen nan. Har falalan ma shekara 200 akwai ta. To yanzu kenan da falalar ta shekara 200 da wannan ta Shehu Tijjani wacce ce ta falala?
Gaskiya dai.
Sai ya karanto mana, ya kamata sai ya karanto falalar ta shekara 200 mu ga wane ne ya faɗi ta.
Allah malam.
Wane daga cikin magabata ne suka faɗi ta?
Eh, yan san zuciya ne kawai wallahi.
Kai kai.
Wallahi.
Ga ƙarya, ga son zuciya, sannan malam akan su kare wannan abin nasu. Wallahi har annabi suke wa ƙarya.
Gaskiya ne.
Har annabi suke wa ƙarya, ba tsoron Allah. Ai wa annabi ƙarya akan dan a kare biɗa, dan a kare sharri.
Wallahi suna yi, gaskiya ne.
Kai Allah ya kiyaye. To wannan dai ni abin da nake gaya wa ƴan uwa, wallahi azaba ce ga da take tattare da duk wanda ya ikirarin salatul fati cewa zancen Allah ce.
Gaskiya ne.
Azaba ce, kuma suna gujewa azaban ne shi yasa suke ta farfadan wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan. Kuma dama alamar ƙarya Malam Alkanawi. Idan ka ƙyale wani kace zo ka kare wannan abun ƙarya ne, to kawai iya abin da ya zo masa a kwakwalwarsa zai iya karewa, shi zai faɗa. Kaga wannan malamin da ka danna, kawai abin da ya zo masa a kwakwalwarsa tsaya na wanda kaga da ya faɗa bai kawo littafi ba, bai kawo waɗanda suke yin ta kafin Shehu Tijjani ba, bai duk bai kawo ba, kawai ya faɗa ya wuce molanka.
Gaskiya dai.
Kai Allah ya kiyaye.
Amin malam.
Ya ci gaba Malam Alkanawi to.
Amin malam, jazakumullahu khair. Allah ya saka da alkhairi. To ina ganin akwai waɗanda naga sun kikkirawo, ku yi haƙuri zan kikkiran ku daga nan sai mu tashi. Daga nan sai mu tashi. Ya haƙuri ba zan jima ba, daga nan sai mu tashi. Ba zan jima ba, daga nan sai mu tashi. Ba zan jima ba, daga nan sai mu tashi. Ga wani naga yana ta kira, ya kikkirawo. Yanzu zan tashi, ba zan jima ba.
Mu dace da mu bashi kawai. To subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sai ma da yan uwa a halka ta gaba. Wannan halka ta uku kenan kan salatul fati din. Zancen Allah ce har muka gama ba wanda ya iya zuwa ya ce ba haka ba. Kuma mun karanto cikin littafi. To assalamu alaikum. Sheikh, ai mun tashi na ga ka bugo. Yi bayani sai mu wannan.
Ya yake malam?
Wala alhamdulillah.
Ya fama, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Wallahi lokacin da ka yi magana ni ban fahimci ba, ina gani kamar za ka ce za ka tashi ne gaba ɗaya a wato za ka tashi a TikTok abin na Facebook nan ne yasa na katin nan.
Eh, ba haka na ce ba. Allah amma ba mu.
Eh, gaskiya. Allah ya saka da alheri malam. Gaskiya wallahi waɗannan mutane akwai wahala sosai, wallahi suna sawa mutane wahala. Wallahi Allah ne ya yi wa baiwa da wato ya ganar da malumman Ahlus sunna da suke gane waɗannan mutane mugayen mutane ne, in suka yi barna dole ne a zo a gyara. In ba haka ba, shi wannan malamin wanda yake yi wa Malam Kabiru Gombe raddi, waye da maganan Kabiru Gombe da ya ji waye ya kasa kwana, wai ya kasa bacci. Na ce a wani magana kenan. Da na ci karo da video, Malam Alkanawi kana ji, da na ci karo da video shi na ce to bari ni ma ba ni ina daga cikin waɗanda ni ban kula shi saboda kaman ya zama kaman bai da wannan ya sunan shi ba shi cikin hankalin shi. Shi sa da ya fi da haka shi na ce to ni bari in sayan saurare shi. Ina sauraren shi sai ya danna maganan Kabiru Gombe, ya ce wai Kabiru Gombe ya ce wai saboda ya ce wa Salatul Fati wai masiyaciya. Na ce a wannan shine zagi, wai ya kamata ma a Najeriya a tattara maluma a sa Kabir Gombe gaba a tishiye shi a yi menene har ma ƙarshe mai ce wai hukuncin kisa. Nake la ilaha illallah. So akan Salatul Fati wallahi wannan malami bai da lafiya. Lokacin da Abul Fasadi ya zo ya zagi Salatul Ibrahimiyya a gaban duniya, ko ya magana ya shiga ko ina. Amma malam, dan Allah, dan Allah, in dai a ce waɗannan mutane masoyan Allah, masoyan manzo Allah ne na gaskiya, me yasa lokacin da aka yi wa barbarin da salatin Ibrahimiyya ba wanda ya fito ya yi magana? Amma Salatul Fatih da aka zagi Salatul Fatih nan gashi duniya ya kasa zama, Najeriya ya tashi sama ya kasa zama, kowa ya tashi sama an kasa zama. Saboda me? An ce Salatul Fati la'ananne ne. Billahi azim, yau har gobe duk wanda ya yarda da Salatul Fati kafiri ne. Kuma ina da dalilai da yawa, in kai ba ka yarda ba wallahi ka zo zan gwada maka dalilai. Kuma wallahi ina da imani dalilai da zan kawo kai da kanka ka in ka yarda wallahi Salatul Fati kafirci ne. Saboda me? An zauna an rubuta shi ne, kuma daga baya gashi malam a Ramadan ya kawo ayan kara a cikin Alkur'ani, yake fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Zaunawa aka yi aka zana aka rubuta Salatul Fati, daga baya haka aka ce wai na Allah ne. Dan Allah ku duba wannan magana. Kuma in ka ce wai zancen Allah ne, su ba su yarda fa, ba za su yarda ba. Suna wurin nan ya zama wato ya zama biyu, suna so su yarda, suna so ba za su yarda. Saboda in suka ce sun yarda da zancen Allah ne, sun kafirta, sun zama kafirai sansa. Kuma ba su yarda ba, sun kafircewa wa sun kafircewa wato Shehu Tijjani. Saboda maganar Shehu Tijjani ba a yi musu, ba a cewa a maganar Shehu Tijjani final ne. In Shehu Tijjani magana final ne, to shi ya ce wai Salatul Fati zancen Allah ne. Kuma wai in ba ka kudurce wai zancen Allah ba ne, duk karantawanka ba za ka samu lada ba. Duk waɗannan ya cikin littattafan ku, wanda ya sa ba su karantawa ne. Malam Kanawi, ana jira?
Eh, muna jin ka, Sheikh.
Wai me yasa mutanen nan, wai me yasa ba su karanta littattafan sunan ne? A'a, ku karanta littattafan kunna, ku karanta ku gane abubuwan da yake cikin mana. Barna ne, barna ne. In me shi in aka tishiye shi, in aka sa shi gaba, in ya kasa ce wai ai to ai Shehu Tijjani ya ce ai za sami tum an duba kariya, zai kuma yi kariya wujin. Wannan magana duk littattafan su ba wannan magana ba.
Mukaddara ma akwai magana. Idan sami'tum anni shay'an na fazinu fi mizan shar'i. Mutum mukaddara kama akwai magana. Dan Allah, Salatu Fati ya saba wa shari'a ko bai saba wa, Malam Alkanawi? Ina tambayan ka.
Eh, wannan magana akwai ta a littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya.
Alhamdulillah.
Cewa ya ce.
Alhamdulillah, Al-Ifadatul Ahmadiyya. Al-Ifadatul Ahmadiyya. Kenan malam, a Jawahir Ma'ani ba wannan magana ko?
A babu cikin Jawahir Ma'ani.
Yawwa, abin da nake so kenan. Kenan Al-Ifadatul Ahmadiyya ba littafin Shehu Tijjani ba ne. Kaga wani ne ya zo ya rubuta. Ko ba haka ba ne? Ko da mukaddara ma, inda a ce kaman duk dan Tijjaniya ya yarda da wannan magana, billahi azim, ƙarshe wallahi sunnan manzo Allah za kama. Za yi sunnan manzo Allah. Saboda me? Shehu Tijjani ya ce wai ai idan samitum anni, duk maganar da za ku ji an ce ni na faɗi, ku auna shi da shari'a. In fama wafaka, in dai ya dace ku doki. O to me yasa Salatul Fatih da ya saba wa shari'a ba ku rabu da shi? Sun ce ya saba wa shari'a karara, gashi nan an ce zance Allah ne. An kawo shi da takarda. Har wa yau ina kira waɗanda suke sauraron mu, yan uwa, in ku wallahi kai kana da malami dan tarika wanda ka yarda da shi, ka je ka tambaye shi wannan sahifatu minan nuri da aka sauko da shi Salatul Fatih na ina sahih, ina wannan takarda, muna so mu gan takarda. Saboda Qur'anin da aka sauko muna shekaru dubu dubu da na abu, gashi har wa yau da Qur'ani yana nan muna karanta kuma kowa na gani. To me yasa Salatul Fatih na rubutun yana nan har wa yau, amma takardan ba mu gani ba? Muna so mu gani takardan. Wannan yake gwadawa wallahi abin karya ne kuma kafirci ne. In dai za ku yarda da maganar Shehu Tijjani, to ku yarda da wannan magana. Eh, ku rabu da Salatul Fatihi. Amma abin da Mala Alkanawi, abin da ni na gane, wallahi mu suka yi kuskure suka rabu da Salatul Fati, to shikenan tarika ya mutu. Eh, tarika ya mutu. Wallahi abin da na gane kenan, shi yasa ba su wasa da shi. In ka taba Salatul Fati kadan, shikenan wallahi an yi mutuwa, kamar an yi mutuwa ne, kamar an kashe mutum. O amma salatin manzo Allah ne. Ƙarshe ma shi wannan malamin da yake yi wa wato a Kabir Gombe raddin ma ya ce wai salatul Ibrahimiyya ma wai labari ne, ba salati ba ne, wai labari ake bayarwa. Subhanallah, subhanallah. Oh, kenan Salatul Fati shi la'anannen wannan salatin la'ananne masiyaciya Salatul Fatih ga shi dai ka darajanta shi, ka ce salati ne, yabo ne da jinjina zuwa ga manzo Allah. Wace ma wai Salatul Fatih ma da manzo Allah aka yi wa salatin, ba mu na manzo Allah ba ne. Sai sa na ce ba ku daure ku yan tarika, maluman tarika, ku bar jahilci, ku daure ku karanta littattafan ku na ku gane abin da yake ciki. Salatul Fati ba manzo Allah ake yi wa ba, ana yi wa Muhammadu Bakari ne. Kuma in kuka ce wai Muhammadu Bakari manzo Allah ne a wajen kototu, shikenan. Eh, she mu gane dama eh maluman ku eh manzonne ne. Gashi nan muna ta gani a social media ana fadiwa Shehu Ibrahim manzo Allah ne, Shehu Tijjani manzo Allah, gashi ba littattafan kuma haka ne. In kuka ce Shehu Tijjani manzo Allah ne, ko wanda aka yi wa salatin wato Muhammadu Bakari manzo Allah ne, shi mu yadda mu ce oh, okay, to shikenan da shi kuka yi wa salatin. Amma dai in ba ku yadda da wannan ba.
Na'am Sheikh.
Kuna Malam Kanawe.
Na'am.
Yawwa, zan kawo ƙarshen magana na. Nace yan tarika, da Allah ku daure ku karanta littattafan ku. Abin da nake son ku gane kenan. In abu fasadi ya isa, Malam Kanawe, saboda abubuwan da kuke yin ga, wallahi ni tsakanina da Allah na zauna na yi tunani, wannan abin da kuke yin ga ni wallahi kuna yin su ne tsakanin ku da Allah. In ba haka ba ne, wallahi ba za ku sa numban kiran waya ba.
Sheikh.
In akwai kuskure aka karanta, ku kira ga nomba. In Abul Fasadi ya isa ko wani malamin tarika ya isa ya zo ya yi magana a Facebook, to ya sa nomba ya ce to gashi a kira. In ya isa ya yi haka a gane, za a tona asirinsu. Malal Kanawe, wallahi Allah ya saka muku da alheri insha Allah.
Na'am, jazakumullahu khairan. Amin wa alaikum assalam Sheikh. Sheikh, da yake akwai wato wannan wato Sheikh, kana ta wannan, kana ta kira Sheikh, wallahi zan tashi ne, na gaji, ina da karatu a Isha FM, ba na so lokacin ya ƙure. Sheikh, sai da Allah a yi minti ɗaya, ina so na tashi, ina da karatu.
Eh, to ba laifi Sheikh, dama abin da yasa na kira ba Sheikh Alkanawi.
Na'am.
A wani ne kenan kasa yana rubutu yana cewa wo don in ba don wato wawanci da shi, wo yanzu irin dibbi yawa da masu hankali yan tarikan Tijjaniyan da ke nan ga she shi ya bari ya zai bi mutum irin ka. To she na ce wangan ga wato abin da Bature ke fadiwa misconception. To in bai sani ba, wallahi shi tarikan ga na Tijjaniyan da suke gana yin ga a West Africa ne, Malam Alkanawi, mutane ma suka san akwai ma wani kungiyan bid'a ma da ake kiran shi Tijjaniya fa. Wallahi idan kana tafiya irin wuraren duniya ba san batun fa tarikan Tijjaniya ba fa. Sheikh Alkanawi, saboda shi abin da mutanen mu kenan suna yi, alwa yana fidawa cikin yashi zai ma bar irin dimbin mutanen ga. To shine na cewa wangan ga yana kan layi yanzu haka. Na ce to ya kata gaya mishi je tambayi da aka ga manyan manyan malum mama su ba san ma kai wani ma shi bai ma san ma akwai ma wani tarika ma wai Tijjaniya ba. Wanda kuma ya san shi, ya san shi kan wani ƙungiya ne na miyagu masu barna ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan da aka doki kai wani kuma yana zuwa ni ya karanta domin ya gane barnan da suka yi tukunna ya san kamar, amma ba su san wani abu ni Tijjaniya al wani abu ni ma wanda mutane ma ake girmama mabiyansu ba. Saboda shi abin da ya kamata yan wayan mu su sani, yan West Africa, a tarikan Tijjaniya West Africa kawai yake, ba wai duniya ba. Amma kuma sunna shi duniya gaba da yake kakaf. Yau yon ga haka in dai kai ahli sunna ni Sheikh Alkanawi, kowane kasa ka sauka in ka da ka je kai addini ka sheka kai addini lafiya lau ba tare da kaga wani bambanci. Amma in kai dan bid'a ne, kana zuwa kana barin West Africa ko kasanka ko Ghana ko Nigeria gaba ɗaya, in ka je wani wuri sai ga lamari ya sake maka. Saboda shi kawai abin da nake son faɗi ni Sheikh, tarikan Tijjaniya akida ne ko firka ne wanda yake nan West Africa kawai. Sauran wurare sun san shi ne a wani ƙungiya masu barna ma addinin musulunci. Su ba ma kai ba ma abin da za ka yi ka doki kanka ma ka yi rigima ko ka haza kanka ni gaban waɗanda suka fahimci addini ba. Saboda shi kaskanci ma ne in kana cikin wannan ƙungiya na tarikan Tijjaniya, in dai kana yawon duniya. Ina ji sako na kenan, Sheikh.
To Allah ya saka.
Allah sa mu dace, Allah ya rufe kira, Allah ya kara muku imani.
Amin, amin.
Da fahimta.
Khairan. Amin. Na mun gode, shukran. To ƴan uwa, ku yi haƙuri da Allah. Tun ɗazu nake so in tashi saboda ina da karatu a Isha FM a cikin wannan dare insha Allah, shi yasa ku yi haƙuri. Kamar yadda kuka ga mun yi bayani. To ga Malam Muhammad da Malam Muhammad, kai ne na ƙarshe, Malam Muhammad.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ba da wannan nan ba ake kira ba, na ga kiran ka ta nan.
Eh, okay.
Na'am. Ah, da wannan ake kira a yi wacce na ga kiran ka ta nan, shi yasa na yi kiran, na yi ma sallama ta wannan. Ta wacce ka fara kira da farko ita ce ba ta ita ba. Assalamu alaikum, Malam Muhammad.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na ce ta wacce ka fara kira da farko ita ce ba a ita ake kira ba, a wannan.
Eh, na number sun biyu kan phone ya sa wani lokacin ba na ganewa.
Eh, wannan ne.
Eh, to, Malam Kano ya ƙoƙari.
Zainab. Eh, ana sallama. Eh, yaya gida, Malam Muhammad?
Wala alhamdulillah, Malam Kano. Wallahi na ji shiri ya yi kyau. Na dai tashi bacci ne nake ji, kuma na ci mutane su call, kowa ya ba da abin na contribution shi. Wannan na nuna sako na isa kuma mutane na fahimtar karatu. Kama Malam Alkanawi, akwai wani abu kuma da na saurari ko yan wasu ya su faɗi. Wallahi kaga yanayin Tijaniya. Wallahi shi da Kiristanci in ka zauna ka duba tafiya guda ne. Me yasa na faɗi wannan magana? Kaga yanda Shehu Tijani ya zo kawai bai yi zamani da manzon Allah ba, bai gan shi ba, tazara mai yawa. Ya zo ya ce wai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a falke. Ya kuma zo ya bashi, kamar yadda suka ce an bashi salatul fati ko kuma Muhammad al-Bakri ko mene, mu ma je kan shi Shehu Tijani ganin da ya ce ya ga manzon Allah a falke. Kaga wanga magana yana ruguza abu da yawa cikin musulunci. To amma inda nake kamanta shi da Christianity, ai kaga Paul
Wanda kaman ban sani ba, kaman ana ce mai Bulus ko? To, kaga shi kuma yanda ya zo ya batar da Christians, 'yan Krista, shine bayan da Allah ya ɗauki Annabi Isa, da shi Paul yana kama Christians ne, yana zuwa yana sayewa, yana ba Romans, ana kashe su, ana sa waɗansu su prison. Shikenan haka kawai Paul wai ya fito Damascus, kawai shi ya ji kira. Wani kaulin ma shi aka ce wai shi ya ga Annabi Isa, shi da mutane ke tafiya, amma shi shi kadai ga Annabi Isa. Kuma lokacin Allah ya ɗauki Annabi Isa. Yanzu wannan ganin da ya ga Annabi Isa nan kawai fa, wannan gani wa Annabi Isa ya selecte shi ya zo ya zama shi ma cikin sabon Annabi Isa. Ok, in Annabi Isa ya selectin ka, ka zo ka zama cikin sabon Annabi Isa, she ka zo ka yi karantar wanda ya saba makarantarwan Annabi Isa. To ai shine kuma irin na Shehu Tijani da ya ce ya ga manzon Allah bayan manzon Allah ya yi wafati, amma kuma she abin da ya ce manzon Allah ya bashi, shi ya saba ma abin da manzon Allah ya abin nan rayuwar shi kai, karantarwar da manzon Allah ya kare rayuwar shi kai, wanda aka zudda jini na sahabbai da musulmai da wada wani ne lokacin nan, she shi karantar wanda shi Shehu Tijani zo da shi yanzu ya saba ma duka. Saboda Allah, hankali na dokan wannan.
Gaskiya.
Kuma Malal Kanawi, in ka lura duk daraja da kaga suna ƙoƙari suna danganta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya cancanci, amma kuma mafi yawan wanda suke wallahi shimfida suke yi saboda su zo su ba shehannansu irin wannan daraja.
Gaskiya ne.
Da aka bisa manzon Allah, misali kamar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu duka mun san manzon Allah ya ce kabarin shi rauda ne daga cikin raudan aljanna. Yau kaburburan shehannansu suna kiran kaburburan nan rauda rauda. Fine, mun san kama an ce kabari yana ya zama farfajiya na daga cikin farfajiyan aljanna, kabari kuma na ya zama farfajiya na daga cikin farfajiyan wuta. To kabarin manzo Allah is confirmed kamar farfajiya ne na aljanna, yasa in an kira wurin rauda mun san ana nufin rauda min riyadul janna. To wannan lafazin da kuka doko kuna kiran kaburburan shayannan ku rauda rauda, kuna zuwa kuna bautan kaburburan nan, ku waye nuna muku waɗannan kaburburan nan rauda na cikin raudan aljanna? Ai baka da tabas, baka da tabas. Kuka zo kuna batun ana ganin Allah da mi da menene duka, she kuna ƙoƙarin ku danganta kama a'a shehannan kun nan su ne allolin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yasa gaskiya wannan akida yanwa da ake karantarwa kullum ana zaune sai wani ya ga kamar ya kullum ake raddi. Yau Malam Alkanawi, ai shekarun da aka yi ana wazi ana nuna ma mutane kamar Salatul Fati addinin musulunci bai san shi ba. Inda ce kamar an daina, da yau waɗanda suka taso kuma yanzu, da yanda farko aka taso ake gwagwarmaya na da kusan kaman ba yi ba kenan wudu ba, har wa yau fa ba irin faman da ake yi fa. Amma har wa yau mutane na kai suna faman su dora mutane kaman wannan akida, wannan Salatul Fatih ne shine salati. Hal a zo ma yau salatin da ya zo bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane na nan suna ruguzawa, hankalin mutane kwance. In an taba salatin wani wani sinannen salati, shi mutane su zo wa kawo wuyan mutane a yanka. Yasa wallahi da in ka zauna ka duba za ka ga kamar take-taken darika wallahi da ya sunan shi Christianity tafiya guda ne. Domin shi Paul yau shi ya batar da Christians duka. Duk wani Christian za ga karantarwa da yake fahimta ko yake bi ka shi karantarwan Paul, amma ba na Annabi Isa ba. Kamar yadda yau mafi yawan yanwa 'yan darika abin da suke tafiya kai, in an zo aka hajje littattafan musulunci ana karantar da su, shi ransu na batawa. Saboda an fidda musulunci cikin zukatansu, aka dasa musu wani akida wanda aka kira shi musulunci amma ba musulunci ba. Yanzu musuluncin ke bata musu rai, amma suna defend akida wanda yake shi na jabu. Wannan shine lokacin da zan yi. Allah kuma ya sa mu dace, kuma Allah sa su fahimta, domin ba ana yi don a tuka ma wani rai ba ne, illa ana yi ne don mutane su fahimci. Ko kuma da ke gaba kuke karantar da mu, Allah ya baku lafiya, ya baku himma, ya kuma kara muku hankuri. Don dai muna karanta comment muna ganin irin zagi da ake yi, to amma insha Allah wannan duka lada ne, su dai su yi zagi Kawai in ana zagi ana ganewa, alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Muhammad, Allah ya saka da alkhairi da wannan mudakala. Jazakumullahu khairan. Malam Muhammad ya ce kuna nan kuna zagi. To ni in ka zage ni ma ta bi iska. Don wannan zagin ba zai sa na fasa abin da nake ba ma. Ni yanda nake roƙon Allah, Allah kada ya sa shedan ya amfani da wannan daman ka zage ni na ji haushi na ƙara hawa kan shehu, hawan da ban shirya ba. Abin da nake roƙon Allah kenan, kada zaginka ya sa na faɗi wani abu wanda za ka ƙara jin zafi wanda ban shirya faɗansa ba akan shehu. Kaga in haka na yi ba dan Allah ba kenan, dan na fusata ka ba lada. Amma dai wannan zagin almuhim ba zai hana ni na fasa abin da nake faɗi ba, ba zai hana ni ba. Shi yasa ma ka zage ni kar ka zage ni, wasu ɗaya uban su ɗaya. Ni gwara ma in ka zage ni ɗin ma zan ɗan fi fahimtar ka gaskiya, sai in fahimci kai ɗin ba addini ne a gaban ka ba, kai ɗin kuma ai ɗan bida'a ne daman. Ɗan bida'a so kake yabe ka, ai duk sanda ɗan bida'a ya fara ma yaban ka, ai ka samu matsala, wala ka samu matsala. Duk sanda ɗan bida'a ya ringa yaban ka, ai ɗin nan shi malami ne mutumin, to wala ka samu matsala wallahi. Dan ba zai taɓa yaban ka ba sai ya ga ka kauce wa hanyar da kake kai, ko kana ɗan ba da ƙafa, kana ɗan ba da dama, yakan ɗan yi yawo, kana ɗan bashi yana walawa, kana ɗan ɗaga masa ƙafa, kana ɗan maja da shi, kana ɗan kaza, to sannan ne zai fara yabanka. To yana fara yabanka kuma ai an gama, ka sami illa wallahi. Shi yasa ni zagin ma da kuke ni wani yabo na kuke ni, saboda kuɗin ba mutanen kirki ba ne, kuɗin 'yan bida'a ne. Inda ahli sunna ne wanda yake tsantsa, kuma ahli sunnan ba mai son zuciya ba, sai ya zage ni, to wannan ya kamata in ɗan tsaya in lura na gani me yasa ya zage ni, ta yi ni ne ban yi daidai ba, sai in gyara. Amma dan maɓarnati ɗan bida'a mai bautar shehu ya zage ka, ai wannan rank ya baka. Ga ma wani nan yana yi, wani Idris Umaru ya ce wawa jaki, Allah ya yafe ma. Ni ne wawan kuma ni ne jakin, saboda ni ba ɗan ɗariƙa ba ne ko. Kai dai ka san yadda nake karatu, inda ɗan ɗariƙa ne ni da tuni sujjada ma za ku ringa mu. Amma saboda ni ba ɗan ɗariƙa ba ne ni yanzu wawa ne ni, ni jaki ne ni. Kuma a hakan jakin zai zauna, sai dai baƙin ciki ya kashe shehuna. Wallahi duk ɗan da ɗariƙa ta haifa ya zo gabana kare salatul fati, wallahi sai ya sha kashi. Wallahi ba zai karu ba ne ai, sai dai ka je can gaban jahilai ka sake mana, amma nan dai ka zo wallahi rataye ka zan yi a ringa ganin ta kashinka tana lilo wallahi. Sai dai ku yi zagin. Gashi nan wallahi ga wani ma ya ce Allah ya ƙara tabbatar da mu akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Harisu Aminu Yahaya, amin malam Harisu, su kuma Allah ya ganar da su. Ga wani Ahmad Sa'id Suleiman ya ce kare ka fara haushi ne, wai kare ka fara haushi ne. Ni ne karen kuma ni ne nake haushin. To haushin zantukan Shehu Tijjani ne na karanta, su ne haushin. Cewa salatul fati mala'ika ne ya zo da ita, shine haushin karan. Shi na gama karantawa. Kaga littafin cikin Jawahirul Ma'ani, kaga haushin karen da na kakkaranto kenan, ka gansu a nan cikin nan, cewa salatul fati zancen Allah ne. Na ma gama karanta haushin. Zantukan Shehu Tijjani ne. Wannan Malam Sa'id bin Yakub ne ya ce malam ina son ka dan Allah wallahi. Allah da ka so da domin sa shi ma iso ka, kuma Allah ya sa soyayya ta mana amfani gobe alkiyama. Soyayya saboda Allah tana amfani. Wani Malam Ibrahim Zanku yake kowa ya ce sunna sak, ya ce daga ƙasar Nijar yake. Wannan kuma Malam Sani Ɗanbala, Malam Sani Ɗanbala mutum ne wallahi wanda yake mai ƙoƙari, Allah ya saka ma da alkhairi. Malam Muhammad Sani Doro ya ce Allah ya ƙara tabbatar da mu akan tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin Malam Muhammad Sani, amin. Amin Malam Muhammad Sani, Allah ya mana haka. Wannan shine. Akwai kuma Malam Imran Ismail ya ce Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara tsayar da mu kan sunnan manzan Allah, Allah ya mana haka. Bashir Y yake cewa Allah ya ƙara fahimta malam. Duk duniya kenan, wani ya zage ka, wani ya yabe ka. To shi yasa wanda ya tsira kuma yake mai hankali sai saboda Allah, sai saboda Allah ya yi dan addini ya ɗaukaka, ya yi dan ya samu lada, dan al'umma su gane, to shi ne ya ci riba. Wanda ya yi dan a yabe shi ba shi da lada, ya yi asara, Allah ka tsare mu. Haka wanda ya yi dan ya ba wa wani haushi, shi ma ba shi da lada. Amma wanda ya saboda Allah, to wannan shi Allah zai ba wa lada. Allah ka azurta mu da ikhlasi. Amma haka duniya take. Irda'u jami'in nasi gayatan la yudrak. Ka ce sai ka gamsar da kowa, ba za ka taɓa iya samu ba har abada. Amma in kai dan Allah, ko kowa bai gamsu ba, ka samu lada gurin Allah, ka rabauta, ka tsira, ka yi abin da Allah yake so. Allah ya fahimtar da ku duk ku gama zagina, amma wallahi ba zan bar ku ku faɗa cikin halaka ba wallahi. Tunda dai Allah ya azurta ni da baki kuma ina iya dubawa na karanta, in Shehu ya batar da ku ya ɗora ku a keken ɓera, wallahi sai na nuna muku. In ya karkatar da ku daga hanyar manzan Allah, sai na tattaro ku. Haka aikin yake. Amma ku ta zagi na, ku ta aibata ni, nan duk ba zai dame ni ba, ba zai sa ni in fasa ba. In ma da kuna da hankali, ni yanzu Alkanawi, zagin social media ma, in kuna da hankali da tunani, zagin social media ni wani abu ne. Shekara nawa kuka yi kuna zagi na? Ba irin sharrin da ba ku yi mun ba, ba irin cin mutuncin da ba ku yi mun ba, ba irin kagen da ba ku yi mun ba, amma ga ni daram kuma ina ci gaba. To inda kuna da tunani ma da kun daina zagin, saboda zagin ba zai fusata ni in ce ai kada a zage ni, tsaya in daina ba. Ina ai da zan daina saboda wannan zagin da cin mutuncin da sharri da kagen, ai da tunan na daina, da tuni ban kai wannan lokacin ba. To kaga in kana da hankali ya kamata ka gane zagin ma da kake ba shi da amfani. Kai roƙon Allah nake ma Allah isa kada ya sa na ƙara abin da ban so in ƙara akan Shehu ba. Kada dan ka zage ni na ji haushi na gaya ma wani abu. Addu'ar da nake kenan, saboda in ne haka ba lada, ba dan Allah ba kenan. Allah ya ganar da ku, Allah ya dawo da ku kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Son ku muke wallahi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.